Hi, Brother Ibrahim. Jikina ya sanyi, Brother Ibrahim. Ubangiji ya sa mu dace. Ina ce kai da kanka ma jikinka ya sanyi. Jikinka ya sanyi.
Sosai. A sosai, Brother Fuad. Ai dole mutum dai da imani a ranka, dole in ka ji wannan labarin jikinka ya sanyi, Brother Fuad.
Barka da wannan lokaci, barka da warhaka, suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah. Wannan kalman alhamdulillah, ko da daɗi ko da ɗaci, ya dace mutum kana cikin godiyan Allah kowane lokaci. Shi yasa muna cewa alhamdulillah. Amma wasunku da kuke jin mu kan radio equipment za ku ji sautinmu. Wasunku kuma kuna kallo kan TV a kan wayoyinku, za ku gan hoton wani kyakkyawan family, wata bauyan Allah ne a wato da 'ya'yanta, a 'ya'yan nan. Za ku ga wannan hoto abin ban sha'awa, beautiful family daga Kano State, Nigeria suke. Amma waɗanga mutanen ga duka sun koma Dar es Salaam. Wani abu ne da yake mummuna abu ya same su da ya ba duniya mamaki, ya sa jikinmu ya yi sanyi. Brother Ibrahim, ka tattara abin da yake wato ya bayyana maka ko cikin bincikenka game da wannan abin da ya faru daga Kano State, Nigeria. Me ya faru da wanga wato bauyan Allah mai suna Fatima da kuma 'ya'yanta, beautiful family? Ba mu summary na wannan report sannan mu ci gaba on Qibla FM.
To, Brother Fuad, kamar yadda dai ka faɗa, wato jiya 17 ga watan 1 2026 daga jihar Kano wani abin al'ajabi ya faru daga wani family na wato Haruna Bashir wanda yake zaune daga Ɗorayi, jihar Kano. Brother Fuad, wannan abin al'ajabi ya girgiza dukkan mutane, inda wasu ɓata gari suka shiga shi cikin gidan wannan mutumi bayan ya tafi kasuwancinsa, baya gida kenan, da rana tsaka kuma wato suka samu matansa, wato ita Fatima Abubakar, da kuma yaranta guda ɗaɗɗaya har guda shida, wanda suka musu kisan gilla, Brother Fuad, wanda dukansu sun koma Darussalam. Wa'annan wato makasa dai, Brother Fuad, duk ana zargi ko kuma yanzu dai an samu an kama su bisa wato ta bakin shi Commissioner of Police na jihar Kano ɗin, Ibrahim Bakori, wanda ya fito ya faɗi cewa wanda ake zargi dama kafin marigayi ita Fatima Abubakar ta rasu ta kira wani ɗan uwanta waya, wanda ta fara ambatan sunan shi ɗaya daga cikin wanda ake zargi, wato Umar Auwalu, ɗan shekara 23, wanda kuma ɗan uwa ne ga shi ga ita, wato ɗan uwa ne shi wannan Awal Umarun ɗan uwanta ne, wanda ya ta ambace shi take cewa har da shi za su mata wannan aiki ɗin. To an samu an kama shi kuma an isa ga sauran ma mutanen. To wannan shine dai a taƙaice wannan al'amari, kuma yanzu haka ana karɓan gaisuwa a gidan shi wannan wato wanda ya rasa iyalansa gaba ɗaya, shi Haruna Bashir daga wannan anguwa ta Ɗorayi. Brother Fuad.
Na farko abin da zan faɗi shine Allah ya sine ma wannan mutumin nan da ya wannan aiki, ko ɗaya cikinsu mai suna Umar, domin wannan suna ma, sunan da ya je wannan aiki da shi ma ya qualify mu sine mishi. Ubangiji ya bata mishi sha'anin shi.
Amin.
Shi kuma Malam Bashir, Allah ya ba shi haƙuri. Brother Ibrahim, shi wannan Umar da aka kama shi, kace shi ne ya je ya kashe ita Fatima da 'ya'yanta. Sa'an nan kuma ina son ka maimaita menene dangan wani wato danginta ne ko dai wani abokinta ne shi Umar nan na suka gamu, relations, dangantaka tsakanin su
To, Brother Fuad, to da dai wato mahaifin shi wannan Umar ɗin, wato Awwalin kenan, da ita wannan marigayiya Fatima kenan, wato babansu ɗaya mamansu ɗaya, wato ‘yan uwa ne na kurkusa. Yana mazaunin ɗa kenan.
Kenan ya kashe maman shi kenan za a ce.
Gaskiya ne, wannan abun ya kashe maman shi kenan.
Subhanallah. Kuma tana cewa kamar, "Umar, da kai ciki zamini wannan." Tana fadiwa, amma she masa ido suka ci gaba kuma suka yi mata wannan kashi da 'ya'yanta. Wallahi hoton da na gan an ruba an gasu an suna zube bakin kofan, gasu an zuba su bakin kofan, an wrapping su, ga jini. Brother Ibrahim, na ji wani zafin da yake banya in express maka. Duk mutumin kirki dole wato ya ji zafi, ka gani?
Ai gaskiya ne, Brother Fuad. Wannan al'amari ba ƙaramin abu ba ne, Brother Fuad. Gaskiya wannan kisa ɗin, idan ka duba yadda aka shigo da gawawwakin su, Brother Fuad, dole ne ka jima ko da raguna ne aka musu irin wannan yanka, an ka ga jini yanda dole jikinka zai ji wani irin abu, balle kuma a mutum. To, Brother Fuad, babban abin da mutane suke ta tambaya a kai shine dalili. Brother Fuad, a ganin ka menene kake ganin ya saka har shi wannan Umar Awal da dangantaka tsakaninsu da wannan mata kuma ya jagoranci aka shigo aka yi mata irin wannan kisa na ta'addanci din?
Brother Ibrahim, ba shakka akwai wani abu ta kasa, kuma mutum ya tashi domin ga gidajen mutane da dama cikin Kano, bai ta ko'ina ba, shi tafi wannan gida guda-gudan, kuma a matsayinta na uwarshi, kanwan baban shi, uwa ɗaya uba ɗaya, ije mata wannan kisa da 'ya'yanta shida. Brother Ibrahim, nan kafin ma ka ba mu wasu hint ko abin da yake ka tattaro cikin motivation, abin da ya tura shi, na ce maka abin nan akwai wani abu ne cikin gidan, cikin family nan, cikin dangin nan da ya motivate shi. Da zo kana magana ka kuma ka samu wani labarin da ya nuna cewa kaman akwai wani janin jaka tsakanin wato Fatima da baban wannan yaron nan. Me ka ji ta wannan ɓangare?
To, Brother Fuad, akwai wani al'amari da ya faru shekara 2 da ya faru a the same family nasu, wanda shi wannan aka samu an kashe wata mata har aka kona su ma guda biyu a the same wannan anguwa dai. To, yau wannan yaro ɗin shi Umar Awal ya bayyana cewa eh, shi ya je wannan kisa ɗin, kuma still wanda aka kashe ma wancan ɗin a family take. To, akwai magana da ya taso na cewa akwai rikicin gado a tsakaninsu, tunda kaga yan uwa ne, wato baban shi da ita wannan. To, akwai magana ne wato na gado a tsakankaninsu, rikici dai za a ce family issues. To, Brother Fuad, family issues, tambayan da nake son wurgo maka shine akwai family issues da dai kai ga, Brother Fuad, a ce har a yi kisa, kisan ma kuma ya zamo ba mutum ɗaya ba, mutane da yawa haka?
Akwai, Brother Ibrahim, wannan ya kara buɗe abin, ya kara bani wani fahimta kuma game da abin da ke faruwa. Kagan shi wannan yaro, bincike da report kuma ya nuna cewa kaman da ka fada, akwai rikicin gado tsakanin Fatima da ma'aifin shi. To, kaga gadon nan tsakanin mahaifin shi ne da Fatima. To, in ya zamana kaman ba Fatiman, ka san ayanta sun ci gadon nan, ka gane ko?
Eh.
To, kaga wannan na gwada kamar alama ne ana so a share ta, a share ayanta duka, yoso ba batun wani gado kuma. In an zo raba ba, baban shi ya riƙe gadon nan duka shi kade. Kagan gemun nan?
Eh.
To, wannan yana kuma nuna cewa kamar ya kamata 'yan sanda su yi gaggawa, su yi sauri-sauri su nemo baban shi Umar Awalun nan, a kamo shi, shi kuma a daure shi ya yi magana. Ba kan da za a yi, domin shi Umar Awalun bai cin gado nan, ita ke ci da baban shi. Ka fahimta ko? Shi sa nan ya kamata hukuma su yi sauri-sauri, maza-maza su kamo shi baban Umar Awalu nan, a zo yanda aka yi ma ɗan shi magana ya faɗi abin da ke ciki, to baban kuma riƙe shi da sauri-sauri. Ba mu so mu ji daga baya ya gudu ya koma Cameroon ko ya gudu ya koma Niger. Ba su a ji wannan. Yasa wannan alama ne, banda shi baban yaron nan, a kuma bincike duk waɗanda suke support baban yaron nan, baban shi a Umar Awalin nan, a riƙe dukansu. Wannan yana da very important.
Domin bai yiwuwa shi ya tashi ya je yi wannan abin domin gadon da shi bai ci. Dole yana yi ne da sunan waɗanda ke cin gadon da shi yasa wannan shanin gadon ga gaskiya nuna kaman akwai big time criminals cikin da yake criminals da ya kamata kaka kama su. Shine abin da zan fada kafin mu ci gaba. Na'am.
To, Brother Fuad, kaya maganan babansa ya kamata a kamo shi, wato baban Umar, a tambaye shi a ciki. Eh, a bincike ya faɗi waɗanda suka yi wannan aika-aika, inda ya bayyana cewa akwai Ishaku Yakubu mai shekara 40, akwai kuma Yakubu Abdulaziz mai shekara 21, da shi wato wanda ya jagoranta Umar Auwalu mai shekara 23 kwata-kwata. To, Brother Fuad, ba ka ganin cewa ga ainihin wato primary suspect, tunda har sun amsa sun yi, menene kuma na gayyatar mahaifin shi a cikin case, tunda su sun amsa sun yi wannan laifi da kansu?
Brother Ibrahim, duk duniya in ya zo wurin shanin gado, kana ji, sai kai baka cin gado nan direct, wani kuma ya zo ya fada kan gado na dai kashe wani, to kai wanda kake side shi nan, so da yawan nan kai interesting ke yake yi, kai ka tura shi. Yasa aka yi wannan binciken nan, ya ba ku mamaki kamar an ga kamar da annun mahaifin shi ciki, domin sun taba yi ma wata, sai suka zo suka yi ma wanga bawin Allah kuma da ayanta shida. Wani abu ne da yake ana sa shi ne ya wanke duk waɗanda suke da wato iko koko suke da dama su ci gadon nan, a wanke dukansu, ya sarawa baban shi daga nan shi ci gadon shi kadi. Ka gani, in dai baban kuma bai san da zama ba ne, to abin da zai faru zan yi fahimci kuma ne shine me zai wanke wancan duka, baban kuma a ba shi gado, sannan ya wanke baban shi da kanshi. Yana ya faruwa kanan kuma. Ka gano ko? Amma in this case nan, ka gan ya sha baban shi lafiya, bai taba baban shi ba, bai taba wato ya sai kamata a duba ɓangaren baban nan, a kama shi, a duba duk waɗanda suke wannan konan nan da suke support baban, dukansu suna da akwai probable cause, ya kamata duba su kamar suna da hannu ciki. Ba yanda za a yi a ce Umar Awalu shi kawai ne je ta tashi wannan abin ka, a'a, bai yiwa kaɗan. Sa'an nan kuma da shi da mutane da dama suka zo wurin nan, domin shi kadai bai kashe su. Ba ka ji ta ce Umar adda kai ciki nan, ya nuna kamar sun zo su da yawa ne, ka gane? Sun zo da yawa ne. To su wane ne sauran nan? In an kama sauran nan duka nan ganga da sauri sauri a ji a nemo baban shi, a ji a nemo baban shi tsakani da Allah, a nemo baban da, domin wannan abin ga ba abin shi kare ba ne. Baban kuma aka kama shi kuma ya kamata a riƙe shi kamar wani wata 2 yana nuyan sandan, domin ba irin wanga ba riƙe ka kaman wani rana da ya ka ce eh ko a sha saki ka, a in yayi kariya a riƙe shi kaman wata 2 ya ci dusi da kyau, ya fari gaskiya. Ka gane ko? Domin wannan magana ga magana jaido ne. Sa'an nan kuma shi wannan gadon nan ya kamata gwamnati ta dibiya hannu kan gadon nan, ta seize. Ta fahimta ko? Da shi Awalu.
Ta seize kaman ya kenan, Brother Fuad?
Ita seize domin yanzu ga shi baban nan aka samu hannun shi ciki, ya disqualify ci wannan gado kenan. Ka fahimta ko? Ya disqualify. Nan ya kamata gwamnati duk waɗanda suke da hannu cikin ta seize, ta cire su cikin cin gado nan. Ka disqualify. Ba so wannan abin nan shi a nemo waɗanda yake ba jini hannunsu su ci gado nan. Amma wangan ga a ko da an kulle Awalu, baban shi ya kamata disqualify shi, domin tun da Awalu ya yi na farkon nan ba sai sun ja kunni shi ba, ya zo yi na biyu ya kashe wanga innocent mutane, mata Fatima da ayanta, Brother Ibrahim, da sanin wasu cikin gidan iyayen shi ciki, da sanin su, sun san wani abu, sun san wani abu. Kai.
To na, Brother Fuad, akwai mutane da yawa
Kafi ka ci gaba kuma, kafi ka ci gaba, bari in kara tsine mashi Awalu Umar na Allah ɗebe mishi albarka, domin sunan nan da ya doke je wannan ake da shi, mu masu sunan ba mu yadda ba. Ba mu yadda ba.
Gaskiya ba ku yadda ba. A gaskiya Awalu Umar Allah ya tsine masa.
Na farko Awalu kuma sunan Allah, sunan Allah fawo.
Gaskiya.
La ilaha illallah, bismillah.
To Brother Fuad, abun nan ya faru ne ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1.
Wannan lokaci ana ganin tsakiyar rana ne yadda ko ina akwai zirga-zirga, akwai kuma al'amura dai, ba wai yamma ne ko dare ba. Ana zargin makwabta kamar sun taka rawan ko in kula ganin wannan al'amari ya faru, a kashe har mutum bakwai. Ko da raguna bakwai da yanka, za a iya jin kukan ɗaya ko biyu. Mutane da yawa suna nuni da cewa makwabtansu ma ba su yi taimako ba, ya kamata su ba da dumawa. Menene kake ganin zaka ce a game da wato neighbors nasu na wannan anguwa na Ɗorayi, tunda cikin gari ne, ba wai a jeji ba ne wannan al'amarin ya faru, kuma babu wani gudumawa da makwabta suka bayar na kama wayannan masu laifi ɗin?
Brother Ibrahim, kaga neighbors ta, ina da imani suna cikin bacin rai. Suna cikin yanzu na da imani suna zaune suna tunani menene ba su su me hana su su dago kama na wani abu haka nan. Ba wani neighbor mutumin kirki da zai yi farin ciki wani abu haka ya faru. Ka gane ko? Kuma neighbors nan kuma most likely ba su cin gado na wani, balle a ce su kuma suna da interest ciki. Kaga wani abu ne da yake in aka biyo ka daki aka cire maka wuka ko bindiga, Brother Ibrahim, kana zama kaman jariri ne fa, kana zama kaman jariri. Ka gane a ko me za a faɗi maka ka yi ka yi. Ka gani, shi yasa wannan lokacin nan maybe wannan tsoron yasa ba ta doki mataki ta alarm wannan neighbors nan yanda ya kamata ba. Ko a wannan lokacin shi Umar Awalu ya san gidan, ya san lokacin da neighbors ke fita nema, ya san lokacin da yake ita kada yake wurin da yaran. Maybe dole ne ya ja wannan aiki duka ya gano, shi ya biyo ta wannan lokacin da shi yasa ya yi difficult mu ya mu gane don ba mu cikin gidan. Amma so da yawa in za a ji aikata wannan abin, ana dokan kusan wata ne ko watanni ana zuwa, ana zama gida, kai miki ziyara, a duba lokacin da ake samun ki gida, ke da wake gida. Neighbors ki nan, mutum ya zo shi ce ya kama maka ziyara, amma shi ya zo da sun tun safiya har yamma sannan ya tafi gida. Washe gari kuma ya zo from Monday har Friday har Saturday and Sunday, ya zo satin nan duka. Domin me? Domin ya samu from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday da ya duba shiga da fitowan gidan, su ke gida wannan rana, su ke gida wannan rana, lokacin da suke dawowa. Kagan ba ya kare wannan, ya tun ya san kaman rana kaza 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 ita kadai ne da 'ya'yan na cikin daki. To in ya zo miki da ziyarar wannan ranar nan, kagan kaman wani abu ne da yake neighbors na ba su nan, ba su nan. Ka gani, shi yasa dole ya yi wannan aiki ne. Bai yiwuwa a ce kaman compound house, wato apartment ne, sannan kuma ba wanda ya ji. Inda suna gidan da sun ji, amma ina ga kaman ya zo lokacin da ya yi bincike gane kaman ba kowa, ko mutanen da suke kusa da su suna da nisa kaɗan, ya je wannan abin nan, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, manyan maluma sun yi magana a kan wannan kisa ɗin, wanda suka yi kira da gwamnati a yi adalci wajen yanke ma wayannan wanda suka aikata laifi, wato hukunci irin na addinin Musulunci, wato wanda ya kashe a kashe. Kamar shi Dr. Ahmad Gumi kamar ya yi magana, kamar Daurawa ma duka sun yi magana. To, Broda Fuad, dubi da al'amura da yawa sun faffaru na kisa, idan ka a baya akwai Hanifa, wanda ya kashe Hanifa, da wanda ta kashe mijinta Maryam Sanda. An samu cases da yawa na a kisa, sai ka ji an kai mutum gidan yara, an ɗiba masa wasu shekaru, ko kuma a ce zai zauna na dindindin a wannan gidan yari. Dama ka ja a ce ai za a ba da, wato an yafe masa, kamar ita Maryam Sanda. To, Broda Fuad, idan ka duba wa'annan, idan aka yanke musu hukunci, tun da yanzu Najeriya ana ga cewa an bar hukuncin kisa, he dai a ce an yanke amma a barka kawai, ba za a aiwatar immediately ba. Shin me kake ganin ya kamata a yi ma wa'annan su wa'anda suka amsa da bakin su cewa sun yi laifi din? Kuma an yanke musu hukuncin, kana ga gwamnati za ta iya aiwatarwa, ko kuma kawai abin da ya fara faruwa ne ya sha faruwa zai sake maimaita kansa a game da wannan al'amari na kisa?
Na farko, shi ma mijin wato marigayiya Fatima Abubakar, ya sunan shi Malam Bashir.
Haruna Bashir. Malam Haruna Bashir.
Haruna Bashir. Na farko muna ba shi hankuri kare karɓi wani kuɗi Ya ce wai za bar maganan nan, a ce wai wani kuɗi da sauransu da sauransu. Ya make sure kaman shi wannan yaron ga Umar Awalu da kuma baban shi, mahaifin shi, aka samu hannun mahaifin ciki, ya make sure kamar dukansu su dandana abin da suka yi ga, su dandana abin da suka yi ga, su dandana wani. Ka gani? Sannan kuma gwamnatin wato Kano da Nigeria, Brother Ibrahim, wani lokacin nan abin shekarasa. Not too long ago, kamar shekara ɗaya ke ko biyu, akwai wani mutumin China da ya shiga cikin gida ya kashe wata ban ya lana kirinta Umira, ko ka tuna da ita?
Eh.
Brother Ibrahim, an kai shi kotu, aka jana cin maganan da. Brother Ibrahim, ina maganan ya kai? Ina shi mutumin Chinese yake? Kaga ba san da magana yake ba. Ya kamata raka duka an ce an yanke mishi hukuncin kisa, kuma yana nan yana jira za a rataya shi. Makaji shiru. Muna ji rere wanga maganganu da na faruwa, ba samun follow up. To in ba samun wannan follow up, kamar gwamnati ya zo ya nuna kamar wani da ya kashe wance ko wani nan an yanke mishi hukuncin kisa, ga ranar da za a rataya mai shi, a samo shaidu su zo su tabbatar an rataya shi. To wannan nan ya sa mutane da suke iri wannan abin na su ragu, su ragu. Ashe sa an ka zo cikin ƙasar mu America da wasu wurare su Canada da sauransu, Brother Ibrahim, da an yanke mai hukuncin kisa, ana sa mishi date da za a kashe shi. Date ya kai, ana kira iyalin da ya kashe musu dangi su zo, shi kuma yana da dama ya kira nashi iyali su zo, kowa ya zo. Sannan gwamnati ta kawo shaidanta, a zo a sa shi daki, gashi ana kallon shi cikin glass, a mishi allura na guba ya mutu. Ko kana son kuma ne, wasu jihohi sun kawo tsari ma na bindige ka, a bindige ka ka mutu, ko kuwa sa ka kan kujera, a sa maka high voltage na electricity, electric ya kashe ka. To kaga wangan ga duka hanyoyi ne da yake ana yi, ana yi, kuma kowai shaida, a fito kuma a zo a ba da press conference, wani gashi nan, ga bidiyon shi, gashi nan ana shiga ɗakin, an shiga da shi, lokaci kaza ka bi allura, lokaci kaza ya bar fuci, an ba da gawan a ji bisa shi. Shi yasa ya sa wasu jihohi na nan ana tsoron wannan aikin nan na kisa, domin an san kaman ga abin da za yi maka. Amma so da yawa ƙasashen mu Africa, in ya faru ba ga ji. In an gwamnati ma daga ba sun zo sun ce a wani an kashe shi, an yi shi kaza, ba wanda ke sani wa ji. Ana ba da sanarwa kamar an yi nan da kuma hujjojin nan, yana kara wato karama criminals nan gwiwansu, su san kaman akwai hukuncin da za a yanke musu, kuma dole ne da gaggawa an rataya su. Amma na wannan situation ga abin da ake so a ji kamar za a yi kenan, amma dai baka da wani hope, saboda yadda ake delay, wasu ana zuwa manta, kila mantan gama shaidan China ne je bule daga China. Yanzu ga shi Awalu, ga shi da bakin shi ya confess, ya ce ya yi. To yanzu abin da ya kamata yi da yi ne cikin dokoki shine mai a ja mishi a gwada kwakwalwan shi, yana da tabin ƙwaƙwalwa. In bai da tabin ƙwaƙwalwa, kaga immediately za ta da shi trial kenan, kotu ta amince kamar gashi ya yi, daga nan sha ba da an yanke mishi hukuncin kisa. In aka yanke hukuncin kisan nan, gwamnan nan da sauri-sauri ya kamata ya sa hannu. Ka fahimta ko? Su sa hannu da sauri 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 a ji a yi wannan abin nan. Amma so da yawa abin da ke faruwa ne, kafin a je a finalize yanke mai shi kai ko a rataya shi, shi an je Supreme Court, shi an je. To in aka kai Supreme Court na, Brother Ibrahim, wurin nan mutane da dama ke zuwa gida kyauta, domin sha ja ce kaman ashe da ake cin case nan ai wasu kurakurai, kurakuran nan yasa sha court ta ce wani ma ai a sake shi ko kwa ja so sabon bincike. To kafin wannan lokacin nan, government ta yi wasanni shekara 4, 5, 6, wa shaidun duka wasu ma sun mutu, wasu sun manta da abin da ya faru. Ka gane? Domin inda ya shaidu ka suka manta da abin da ya faru, in aka ce a soma abin farko, to ya kamata ka nemo shaidun nan duka.
To ka gani, wannan lokaci ne shi government ya ce a shaidu wasu sun tafiya, sun bar jihar, sun yi kaza, daga nan mai shi ya koma gida. Shi yasa ya kamata in dai wani abu aka yi faru, su ta sauri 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 da an ba da wani wangano kawai a je a yi sama da mishi. Shi ne ka abin da zai help wannan situation. Abin da ya ba daɗi na.
Ai ba da to ai Broda Fuad, shi yasa mutane al'umman gari yanzu suke cewa a dinga ɗaukan doka kan a hannu, wanda kuma bai dace ba, dubi da yanayin yadda ake delay ɗin yanke hukunci ko kuma a yanke hukuncin ba da ya kama ba. Mutane da yawa sukan tunanin cewa to in dai har mutum an kama shi ko ya amsa cewa ya yi kisa, to kawai a yi masa jungle justice, wato shi ma kawai a kashe shi tunda kisa ne, to kawai rai da rai. To kaga kamar yadda dai ka faɗa ɗin, system ɗin ya kamata a gyara shi ya zamto in har an kama mai laifi ya kasance an hukunta shi a bisa abin da ya yi, kar ma a je game da yanzu a ce za a je a gwajin ƙwaƙwalwa a ga cewa ai wani bai da lafiyan ƙwaƙwalwa ne yasa. To kaga yayi
Umar Awalu yana lafiya, ko ya je karyan hauka wurin nan mare zai sha ya farfado, yana lafiya.
Yawwa. Eh, ba magana hauka, ai ga sunan da shi da Isiyaku Yakubu da shi da Yakubu Abubakar Abdulaziz, dukansu maganan lafiyansu, tunda sun je sun iya gane kisa, su kashe mutum ɗaya su yayyanka su wurga a rijiya, ka gani. To Brother Fuad, babban tashin hankalin shine in ka dubi shi magidancin nan wanda aka kashe masa mata da wayannan yara, to shi Haruna Bashir, wallahi Brother Fuad, har gagara kuka ma yake. In ka ga mutum na kuka wani lokacin abun bai zafi sosai ba ne. To irin tashin hankali ban san ya zai iya wato misaltawa ba. Yanda yake magana zai fita fa, matan nan take ce masa sai an dawo, a dawo lafiya, ya ce to Allah ya sa. Ya rabu da yaran nan lafiya kalau, babu mai ciwo, ba wani wanda ya bar shi wai bayi da lafiya, amma ya dawo ya gansu duka a yayyanke a kwance. To Brother Fuad, ai wannan in ba ma mai ƙarfin zuciya ba, in wani ne yana da wani irin hawan jini ko wani, to wala zai iya faɗuwa ya mutu dubi da irin wannan abun da ya faru. Kuma a ce an sake wa'annan masu laifi ya zo ya gansu a cikin gari, Brother Fuad, kana ganin shi wannan magidanci ai ko bayi ta'addanci zai iya komawa ta'addanci, domin ya ce zai iya ɗaukan wato shi ma abin da aka yi wa iyalansa ko kuma uwansa ma su ce za su rama.
Brother Ibrahim, ka ga ita Fatima da ayanta da aka yi musu wannan abin, inda kamar ni she Allah ya yi wani kun ya kun she na kasance ina wurin nan ɗakin nan, ko shi Awalu Umar Awalu, Umar Awalu ko ya kwanta ya ce ga hannun shi daure shi in te da shuru kuma, ni ba zan kai shuru kuma ba, tsakani da Allah ba zan kai shi ba.
Yawwa.
No, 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 ban faɗi muku abin da zai mishi, amma gaskiya ba zan kai shuru kuma ba, amma dai wani abu ya faru. Ban duba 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 ga Fatima da ayan ga kwance, ce ni in kama Awalu, Umar Awalu, gashi shi yayi wannan abin nan, ce in kamo shi in ce ban ce ban kai wuri hukuma ba wo, amma ina gwada kaman dai kafin kawo shi wurin hukumar na kila ni kila sai da na yi na je da mota ɗaya in kawo musu kai, in je kuma in komo in kawo musu kafa, in ta zuwa in je kawo kunnin shi.
Da aka kai musu kan, amma gaskiya ba za a kai musu shi yanda za su gane shi ba.
Ni ban ce na kashe shi ba, amma na kai musu kai, in kawo musu kafa, in kawo musu kunnin shi da hanci duka dai na kai shi. Amma tsarin da zan kai shi da shi nan, ni dai ban ce na kashe shi ba, domin bai juwa hankali ne kwanta da iri wannan abin nan in ga ido da ido kayi wannan abin nan. Domin shi Awalu, abin da ya sa ma zan gaba da shi wannan lokaci, ya try kamar kai kuma yi maka, domin kai ka zama shaida. Ka gane ko? To wannan lokacin nan kaga kai da ka zo da niyya kamar kana son ka kama shi ka kai shi hukuma, to kai an kai ka. Sai yasa kada shi kun rigima da kunni shi da hanci shi duka shi mun kai. Wannan abin da aka yi ma baban ga mijinta, Brother Ibrahim, Brother Ibrahim, Ubangiji ya ba shi haƙuri.
Abun ba kyau.
Duba, Brother Ibrahim, Shi wannan baban nan wani abu ne da yake Duk waɗanda za su yi su yi dabara ma su yi wani magana ya yake ji ma tunaninsu ne, shi Allah kawai sa abin da yake ji jikin shi.
Abun ba kyau.
Mutum kana ka rasa wani ɗaya cikin danginka, ka kasa bacci, kana jin zafi kamar an yayyanke maka jikinka.
Gaskiya ne.
Balantana ce ka waye gari matanka da ayanka duka wato sun koma Darussalam da kuma wannan hanyar ga kuma a ce maka kaman jininta ya yi wannan abin da. Brother Ibrahim, shi wannan mutumin nan, in gwamnati ba su yi adalci ba, to aka yi wani dabara aka saki wannan Umar Awwalun ga, to ina ce ranar za su ji kamar ya shi ma ya ji ya rama da Awwalu. Gaskiya suka zo suka kama shi suka ci za su yanke mishi wani hukunci, ba za mu yarda ba. Ka gane ku? Domin adalci ne su yi mishi adalci.
Kuma Brother Fuad, Eh, gaskiya.
Na'am.
Na ce kamar yadda ka faɗa kake cewa mijinta, wato shi wannan Haruna Bashir mijin kenan, abinda zai ji kawai ma ba wani wanda zai iya kwatantawa. Dubi da irin wannan kisa da aka yi, Brother Fuad, sai ne tunanin gwamma ma fa ya ji cewa sun yi accident ne a mota sun mutu, ya fi kwanciyan hankali. Ka gane, can baya tunanin cewa jinin su yana hannun wani, zai ce eh, Allah ya kaddaro hatsari ne a mota, duka sun mutu. Wallahi akan wannan da aka zo aka yi kisan gilla, kisan kaman raguna, kamar yadda in ka ga gawan nan babu jini da sauransu.
Brother Ibrahim.
Na.
Akwai wani ɓangaren bincike da nake so gwamnatin jihar Kano ta yi.
Na.
Kagan shi Umaru Awwalu nan.
Bincike akan me kenan?
Umaru Awwalu na wanda ya kashe matan ga da ayantan. In ka duba hoton shi da siffan shi, akwai alama kamar zai yi fawo ba tasine ne, dan tasine ne. Zai yi. Domin ka duba siffan shi. No, kaga wani abu na nan duka ana duba abin nan da zurfi yau. Duba siffan shi da yanda yake, da yanda wato stylin shi da ya zo gidan, da yanda ya yanka su ya je surin nan. Akwai wani abu alama na nuna kamar batasi ne. Shi yasa ya kamata a je a nemo ta ɓangare ma wato addini, ina yake karɓan addinin shi, sa'annan kuma menene wasu fahimtan da yake da shi. Ya kamata duba wurin nan domin wannan Ya kamata duba domin kaga wanga abin ga daidai daidai cikin Kano guda gudan nan, tsarin nan da wato Marwa Mai Tasi ne jeje ya biye ci yanka mutane, yake musu wani yanka yanka basa basa.
Yana da kyau.
Yasa ya kamata da shi Umaru Awalu da baban shi a ji bincike, kila Tasinawa ne, yan Tasini ne. Wurin kuma ya kamata duba gaskiya.
Ya kamata a duba. Kuma Brother Fuad, akwai hidiman kwaye-kwayen nan ma, Brother Fuad, wannan shi ma ya kamata a yi bincike, a duba a ga cewa bayan an duba ɓangaren karɓan da'awansu, addinin su wani aƙida ne su. Duk da dai yanzu matasanmu, Brother Fuad, majoratin su za ka gan su aƙidan dai bara ma ka ce ga inda dai ake zuwan ba dai. Sai kuma maganan shaye-shayen nan, shi ma ya kamata a ɗauki mataki a kai a rage shi, dubi da wannan mutum ya fita hankalinsa babu abin da ba zai iya aikatawa ba.
Brother Ibrahim, ba batun shan ƙwaya ba ne, batun tasinanci ne. A yi bincike ƙwaya aya ko mutanen da ke shan ƙwaya da yawa cikin Kano. Mai shan ƙwaya komin buguwan shi, ka taba ji ya ce ya sha ƙwaya ya zo gida za kashe maman shi? Tsakani da Allah. Shi wannan gida ma a'a, ko kana ji so nawa kake ji? Sannan kuma yace ka taba juwa ya zo ya kashe maman shi da family duka?
Mutum bai hankalin shi ai, Brother Fuad, ba abin da ba zai aikata ba.
Wannan ba ƙwaya Wannan ba ƙwaya ba ne.
cikin hankali ne. Shi ma ai ta tsinawan sukan sha wani abu ne kamar su fita a cikin hayyacinsu suka yi wannan aikin.
A su suna cin wake ne da aka dafa da jini, wake ne na jini.
Yawwa, duk abu dai in dai mutum zai yi shi ba a cikin hankalin shi ba, Brother Fuad, ai zai aikata koma menene. Mutumin da in ya sha fita hayyacinsa dai ga akuya ya gaishe ta ya ce babansa, ka gani, ya ga bishiya ya gaishe ya ce mamansa. To kaga duk rashin hankali a cikin wannan al'amari Dole zai lokacin da su Boko Haram suka fito, ai su ma akwai abin da in suka sha din, ba abin da mutum da ya daura bom a jikin shi bai ma sani ba.
Kai kana son ka kare tasinanci kuma bai yiwa. Wannan abin ga da yayi alama na nuna kamar zai yi fatasine ne. Kai kuma ka zo kana son ka kare tasinanci, bai yi possible, bai yi. In ka duba hoton mutumin nan da kyau, shi Umar Awalu na da shi da Mai Tasine ma suna da kama. Je ka duba hotonsu, akwai kamanni. Ah, Muna duba abin nan critically ne sosai muke duba.
Gaskiya ne. Amma in ka duba hoton ma Mai Tatsinan, sun fi kama da wannan Ishaku Yakubu nan dan shekara 40 ɗin. Gaskiya.
Wanda suka taimaka ma shi Umar Awalu na.
suna kama sosai. Shi ma Awalin sun yi Eh.
Ta ka gani?
Suka yi, yes, suka yi wannan aika aika mara daɗi ɗin.
Eh, ni Wanda kake sauraron, kana da magana ka kida ka zo ka yi, domin wannan wato abin da yake ya faru gaskiya ba daɗi.
Gaskiya ne.
Ka duba wonderful, beautiful family, beautiful family, an zo an wiping su out of the planet kamar ba ko ba su taba exist ba.
Daɗi.
An wiping su. Abin nan yana da so painful, ka gani ko, yana da pathetic.
Amma Broda Fuad, kafin caller su shigo, kaman a kasan ku ne wannan al'amarin ya faru, kaman shi ɓangaren mijin nan, wani taimako gwamnati da ta masa na ganin ya tsaya a cikin hankalin shi, wani abu bai shafi lafiyansa ba?
Eh, gaskiya a ƙasar mu America akwai taimako daban-daban. Na farko, kagan sun kokar su bashi wani counseling, a bashi wani wato wani zaman da za da shi na kwanta mishi da hankalin shi. A sa'an nan kuma wanda wurin zaman kuma an baka aka bashi counseling, za su bashi assurance kaman za su je da case ɗin da gaggawa a kawo mishi mai justice. Ka gani ko? Za su bashi wannan assurance nan. Banda wannan kuma, in dai gidan da yake bai feel safe wurin nan, akwai taimakon da ake yi maka a relocating ka, a fita da kai wurin nan, a kai ka wani jihar daban inda zaka manta da wannan abin, domin shi mutumin ga Bashir ba zai yi kwana cikin ɗakin nan kuma ba, ko ni ne ban yi bacci ciki.
Gaskiya.
Shi yasa ka gani America an baka taimako ka koma wani jihar da ka ga dama, domin akwai wani abu da ake da shi ana kan shi victims fund. Wani arziki ne na kuɗi wanda in za a koma daga wani jihar ana cirewa cikin a baka taimako ka koma wurin nan ka resettle. Sannan kuma a cire kuma lokacin da abin ya ci maka kwakwalwanka da baka samun ka yi aiki, to an baka kuɗi kowane wata kana zuwa counseling nan domin ka samo kanka. Domin yanzu ga shi mijinta Bashir ya rasa kanshi kenan yanzu fawo, ya rasa kanshi. A gani ya take wani time har ya samu kanshi back. To wannan duka yana ni taimako. To ban sani ba, kaga wani lokaci abu na ya faruwa cikin ƙasashe mu Africa, a tausaya maka zo kwana ɗaya, sati ɗaya, biyu, sha barka ka kade. To muna fata shi wannan malamin ga Bashir da wannan abin ya same shi, Governor Abba wato Yusuf ya yi ƙoƙari ya saya mishi, sannan kuma ya yi ƙoƙari a nemo wato justice a bashi. Ya yi ƙoƙari domin ya set, domin in ba set example, ana zuwa a zo a ce ka wani ya sha yanke mishi hukuncin kisa, ga ranar da za a rataya shi kuma a rataya shi a she daban, ba an bari an so ma nunawa ba, mutanen ga ba su bari wawo, ba su bariwa. Shi yasa ka gan in kamar ni ya kan ga ina kan governor's seat nan, duk lokacin da in kai kisa, in aka ce za a kawo wurina, in na ba da aka tabbatar kama abin gaskiya ne, to wannan momentin nan in dai rana bai faɗi ba, zan ce a kai ka maza maza a ji a rataya ka, ban delay. Ke sa ni na doki wannan kujeran nan, sai dai wanda suke ta'addanci duka su bar wurin nan, domin an ta zuba na ba da zuba muku ne sosai. Ina da wannan abin nan ido for ido, ba wani tausayi. Duk wanda ke da hannu cikin abin da aka yi ma Fatima, kai ko wani kare ma suka zo da shi, karen kuma ya zo ya kama ya yi play part, kare ma ya kwanta, kare ma ya kwanta. Ba wanda ya kamata a rage shi.
Gaskiya.
Kare ya kwanta.
Ni ma shawarin Brother Fuad kuma ina ga zaman shi mijin haka.
Kamar ni a shawari na bai yi ba, idan ka san mutum ya saba da iyali, duk da dai ba zai taɓa samun abun da ya rasa ba. Amma ina ga ya kamata gwamnati bayan ta taimaka masa da ɓangaren abin da ya shafi na tsaro ɗin da kuma lafiya ɗin da wani jari, kuma a samu kuma a yi masa aure ya samu wani iyali, dubi da mutum ya kwanta shi kaɗai ba dai kullum dai zama a cikin sake-sake ne. Amma idan har ya samu wata mai kaman ɗan rarrashin shi haka ko kuma kwantar masa da hankali, ina ga dai ɗan rage masa ko da 10% ne a cikin bacin rai da yake ciki zai ɗan dinga samu. Amma
Too soon, Brother Ibrahim.
Kar ya kasance he kaga mutum ya yi committing suicide ma inda mutum na zama shi ɗaya irin wannan yanayi.
Magana da ka ce a sa a mishi auren da ya yi too soon, Brother Ibrahim. Babu wannan magana bai taso ba yanzu, domin Brother Ibrahim, mace ne fa kada ta kuna da aya shida. Aka kashe ta, aka kashe aya shidan nan. Kafin ka yi tunanin wani sake aure ya take time fa.
Gaskiya, wallahi haka ne. Ni kuma ina ga wai zaman sa kaɗai ta.
A yanzu mai je dokon wata mata zo ta zauna da shi, za su zo su zauna kamar roommate ne, bai magana da ita, ta dafa abinci bai ci, ba su saduwa, ba shi cikin wannan situation da shi yasa irin wannan abin ya same ka, ka je ka sake aure, ka kawo wata gidanka da sauri sauri ka je ta, wallahi auren bai survive, domin za ta tashi kullum mutum ka yi sad, a dafa abinci baka ci, mai gida ga shayi na koshi, mai gida wato baka ka yi. Shi yasa ya take time o mutum a yi ma matan shi haka ne, ya take time, ya take time sosai. Inda kama o matan nan kun gamu shi kuka wani aure, ba ku kai shekara ba wani abu ya same ta, kuma ba haihuwa, ba haihuwa, kaga wannan nan da sauƙi, da sauƙi. Amma ga ta nan kun jima da ita, ita ne umma ayanka. Hey, Brother Ibrahim, ga wani kira nan, gaskiya abin yana da zafi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Fuad, barka da warhaka.
Barka ka dai dan waya, sunanka daga naki kira?
Sunana Abubakar, daga Abuja nake kira, Malam Fuad.
Hey, Malam Abubakar.
Na Malam Fuad.
Eh, dangi matan nan kuma sunanta mai, Brother Ibrahim, Fatima Abubakar.
Eh, haka.
Na Malam Babu, Malam Fuad, muna cikin wannan bakin ciki da takaicin ya taɓa kowa da kowa, Malam Fuad.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Malam Fuadu, wani lokaci bakin ciki in a arewa kake, bakin ciki zai iya kashe kama. Malam Fuadu, da wanne za mu ji? Da bandit ko da Boko Haram ko da Tasine ko da wannan abun, da wanne muke za mu ji, Malam Fuadu? Yanzu gwamnatin Kano, na ji wani yana magana yanzu wai aikin ƙwaya ne. Ƙwaya ba magana aikin ƙwaya a nan wajen.
Gaskiya ne.
A bar maganan shaye-shaye, Malam Fuadu. Nawa ne wadda ya sha ƙwaya? Ai ba a lissafinsa a cikin mutane. Ko magana ya yi an san ɗan ƙwaya ne. Wallahi ya san irin wannan kisa. Na tabbata ɗan shaye-shaye ba zai yi wannan kisan a lokaci ɗaya gaba ɗaya ba. Wannan ka rasa wani irin tunani ne na ɗan adam, wani irin kiyayya ne wadda za ka zo ka yi wa mutum, ka yi masa irin wannan, ka sa magidancin nan bakin ciki wadda har ya mutu, ko aure aka yi masa, har duniya ya tashi ba zai manta wa, Malam Faru, ba. Ko me aka yi masa ba zai taɓa mantawa ba. Malam Faru, kowa ya sani mutuwa daga Allah ne, in kwana ya kare ba yadda za ka yi, amma irin nashin, Malam Faru, bai taɓa faruwa da wani a Kano ko a arewan ba. Babu, ni ban taɓa jin labari wani abu haka ba in ba a Kano nan ba. Me yake faruwa ne a Kano nan? Su kaɗai ne mutane? Me yasa duk wani abu in ya tashi Kano? Me yake faruwa? Gwamnatin ya kamata yanzu ya sa task force, kamar task force, duk inda an ga mutane, an ga irin kamar 'yan iska zaune gari, kawai a kama su, kama a tantance ma, saboda gaba ana tona sakuwa saboda aya ta ji tsoro. Amma idan wai an saya kuma wannan mutane a fito da su cikin mutane suna kallo a kashe su, saboda in akwai wani wanda yake da
Shi ya kamata, shi ya kamata.
Shi ya kamata ana yi. Shi ya kamata.
Nuna wa duniya akwai gwamnati, akwai hukuma wadda za ta ɗau hukunci akan.
Na'am. Oh, wani ya knock off the line. Brother Ibrahim, kaga magana nan kenan. Ya kamata Ana government daga Nigeria, kowane jihar, gwamnonin nan su tarataye mutanen nan, ana shaidawa, su kirawo shaidu.
sosai.
Bayan an rataya su kuma su bar a rubuta articles, a nuna kamar rana kaza, lokaci kaza, wani kaza da ya kaza nan an rataya shi. A ta kawo wannan abin. Domin ya bari mutane san kaman ba wasa ke yi ban kaje kai wannan an deal da kai. Amma so da yawa, Brother Ibrahim, so nawa kake ji kamar wai an ca yanke wani hukuncin kisa, a zuwa ka zo ka ji wai rana kaza ka rata shi, baka jin komai, baka ji.
Babu.
Ta matsala ne. Akwai wata bauya Allah da ta yi mini sako daga Kano, wai sunanta wato Salma. To, ta ce wai, Brother Fuad, wai gaskiya tana so yi magana wani mataki za su ɗauka. Wai ta kuma mace ne, tana da aure, mijinta yakan bari gida ya tafi nema, ya bari ta da 'ya'yan gida. Wannan abin da ya faru ya ba ta tsoro, tana cikin fargaba. Wai suna da yawa, millions haka da cikin Kano. Tana tambaya wai me za su yi su kare kansu. Brother Ibrahim, wannan abin da ta tambaye ni ga magana ne mai muhimmanci, domin wannan kuma na gwada maka kamar bauyan Allah nan umma ne da yake ta san ya kamata, mutum ne mai tunani, ka gane ko, tana da education. Eh, domin Brother Ibrahim, wani abu ya samu.
Ai ba ma iya Kano ba, ba ma iya Kano ba, har duka arewa yanzu hankalin mata zai tashi akan mazaje masu fita nema su bar su a gida.
Sannan kuma kaga mace ita ne umma, ba wanda ke jin zafi aya kamar mace umma, ka gane? Kuma su mata da yara su ne da suke da vulnerable yafi kowa cikin society, ka gane? Su kuma na ke take advantage su da sauri. To, Brother Ibrahim, da wannan ban Allah nan daga Kano da mata duka waɗanda yake suna gidajensu, ana kambanin su gida a je nema, wani mataki kamata su ɗauka su kiyaye kansu domin kar wani abu haka ya faru? Kafin mu yi magana game da matakan yadda za su ɗauka, yana da important mu san kaman wani lokaci na Ubangiji ya kadara abu ya faru, ya faru, amma wani abu na nan ba kadara ba ne, sakaci ne. Ka fahimta ko? Sakaci ne. Na farko, in dai mutum mace tana gidan haya da ki da mijinki da ayanki, she zamana yana barin ku ya tafi kasuwa nema. To, abu na farko da zan ba da advice mace ta yi shi ne mai cikin gidan hayan nan, ki samo wasu da yake in suna gida da mijinki ya tafi aiki, bari su san kaman ke da yaran kawai ke wurin yanzu, mijinku ya je gari, wanda kika yarda da su. Ka gano ko? Ki bari su san kaman miji mai gida ya tafi, to amma dai ni da yaran ne, shi yasa zan je kwanta kaɗan. Ka ga wannan lokacin nan ta san kaman da ke da 'ya'yan ke wurin. In mai shin ta ga wani kato ya fito yana tafiya tawas ƙofar nan, ta san ba mai gidan nan ba ne, ta san kamar ke da yaran nan ne. Mai shin either in ta ga yana zuwa wurinki, za ta kira ki kan waya ta ce wani ya zo yana sai gaban kofan ku. Ka gane ko? Ko a ita ma za ta yi ta tambaye wani nan, me kake nema? Ya ce ina neman wance ne. To wannan lokacin nan in ta fito ma, neban na kuma ta saya wurin nan. Haka ya kamata ana yi, domin abin da ya sa yake da important, duk wanda yake stranger, wani da yake bako, in ya zo bayan mai gidanki ya tafi kasuwa, irin wannan lokacin in za ki fito ma ki zo ki tanka, doki waya ki kira wannan nebankin nan, ki gaya mata, don Allah wani fito, zan buɗe ƙofa, yi magana da wani bako, don Allah ka buɗe kofan ka, ka zo ka saya wuri. Ka fahimta ko? Kafin ta zo ta fito kenan, ki kira ki ce wani, don Allah, kamar Brother Ibrahim, kai kake nan, kai ne neban nan, ka gan she Maimuna wani ya zo buga mata ƙofa da ayanta huɗu cikin ɗaki, Kaga da Maimuna ta yi ta buɗe ƙofa ta kadin nan, ya kamata ta kira kai Brother Ibrahim, ta ce maka, "Don Allah kana gida, buɗe kofan ka fito, wani bako ya zo yana buga ƙofa, zan zo in buɗe ƙofa, ina son kana saye wuri." To ka gani lokacin nan in ka ce, "To Maimuna, riƙa, zan buɗe, na buɗe kofan nan." To lokacin nan Maimuna ta buɗe ƙofa, waje za a yi maganan nan, ga kanan ga shi ga Maimuna. Ka lura? To ka gani in ya zo da wani aikin banza da tunanin banza, kai da kake wurin nan ya sa ya koma bai yi. Na farko kenan. Na biyu, abin da za su yi kuma shine, kaga in kana gida cikin neighbors ka, ya kamata in kuna damuwa da batun tsaro, ku share ideas. Bi ma'ana me, akwai wani kwankwasan ƙofa, kwankwasawa da za a yi, da in ka kwankwasa shi yanda ka kwankwasa da na san kamar mijina ne. Ka fahimta? Kamar misali, kai ka fita ka je gari, ka bar matanka da 'ya'yanka, ka zo kana kwankwasa ƙofa. To in dai ba ka yi magana ba, akwai yanda za ka kwankwasa shi, na tabbatar ko da ba ka yi magana ba kai ne. Kamar misali, zai yance maka kaman ka kwankwasa ƙofar nan so 15, sai ka saya.
Yawwa.
Ka gane? Bayan ka kwankwasa shi 15, in ka saya, in ka koma somawa kwankwasawan kuma, ka kara kwankwasawa 15 so biyu. To na kidaya na farkon nan 15 ne, na kiyaye na biyu 15 ne. To kaga alama kaman kai ne. Ka gane? Haka kuma In dai kana da wani dangi, wani mamanki na zuwa ziyara, to in mamanki tana zuwa wurin nan, in da ta taso yau, domin kar wani ya gane style nan, yau in mamanki ta ce zan zo ziyaranki, na zo wurin ranar Alhamis ƙarfe kaza, ce, "Mama, Allah kawo ki."
Yes.
To mama, wannan lokaci ni da jikokinki muna cikin daki. Sai ka ce mata, "Maman, kika zo wannan ranar nan, domin gane kaman ke ne, ki kwankwasa ƙofar nan so bakwai. In ka kwankwasa so bakwai, ba zan buɗe ba. Ki sake kwankwasawa kuma so bakwai na biyu, na san ke ne." Kaga wanga duka ya tabbatar maka kamar wanda zai zo nan, ka ba shi secret code da in ya use, ka san kamar shi ne. Ka sa sakewa. Yau na ce zan zo wurinka yau, Brother Ibrahim. Da zan zo wurinka yau, adadin kwankwasa kofan da ka ba wanda ya zo satin da ya wuce na ba shi guda guda za ka ba wannan bawo. Ka sake mishi na yau. Ka ce kai kuma da za ka zo yau nan, da Allah ka zo ka kwankwasa mini su wato 30, hannunka duka shi ya kurji. Ka gane? Za ka kwankwasa so 30 nan, in ya kai daidai, wallahi na san kai ne. Aka kuma kana gida, mata da miji, mata da miji za ka fita, ya kamata kuna da wannan tsari kuma wo tsari ne da yake don wanda ya zo ya buga ƙofa, kaki buɗe, na farko kenan. Na biyu, in za ki buɗe, ki kira ni. In ban doki waya ba, ki kira wani, in yana gida ya fito. In ba shi nan gida, to kaki fito sam. Ka fahimta ko? Bi ma'ana, in ni ban doki waya ba, ki kira wani. In shi ya doki waya, ki ce mishi ya fito. In ba su fito ba, kaki buɗe ƙofa, period. Ko menene abin ya jira. To wannan yana cikin tsare-tsaren da ya kamata yi. Abu na gaba kuma, Brother Ibrahim, so da yawa kofofin da ake kwana cikin da yaran na ƙofa ɗaya ne, bai dace ba, ƙofa ɗaya ne. Sai sa da mutum ya zo ma zai kara ƙofar na easily. Ya kamata mutum in kana gida da iyalinka, ko da baka da kuɗi da yawa, ka yi ƙoƙari ka sa wato kofofi guda biyu, biyun duka kuma locks na ciki. Akwai lock na farko, in ka fasa wannan dole shi ka fasa na biyu. To na biyun nan shi zai fi ƙarfi ya fi na farko. Ka gane? In ka fasa na farko, to na biyun nan kafin ka fasa shi, wallahi gidan shi kowa tashi bacci, kajin gidan duka ce sun tazo sun zo suna duban wake yi wannan abin. Ka gane? Kuma duk lokacin da kake cikin gidan nan, ka kulle na farko, ka kulle na biyu, duka yana cikin abin da ya sa ake son kana yin shi kofofi guda biyu ne, domin ko da barawo ma ne ko wani azalimi ne, kafin ya make wato wayan shi cikin ɗakin nan, ya ci lokaci an dago. Domin kana so duk wanda zai zo duka Ya yi wannan abin duka, ka ja lokacin da zai doki ya kai da targeting nan, ka ja mishi lokaci. Amma da ƙofa ɗaya kawai ya taka ƙofar nan, boom, ya shiga, wani ba ka yi faru, ka gani? Shi yasa ya kamata su doki darasi. Duk wanda kake gida, gaskiyan kofan kan nan ɗaya kawai ne ke da makulli, to ka sa abin duka yana da makulli. Kuma za ka bar gida, ka bar iyali, ka ga mai ɗakin ka ta kulle guda biyun nan duka, ta stay safe, kuma ka ta buɗe, kowane ne ya buɗe, ka ta buɗe. Ko wani danginta, iyalinta, danginta na jini, in za su zo visit, to kafin ta gaya musu ranar da za su zo, ko wani aboki ne ko wane ne, ka make sure kaman instead of ka ce mishi zo rana kaza, she ka yi shuru, ka ce zan gaya miki ko zan gaya maka lokacin da za ka zo. Me yasa za ka yi wannan lokacin nan? Saboda sha'anin tsaro, she ka je ka nemo neighbors ka, ka tambayewa ne rana kaza kana gida, rana kaza kina gida? Suka ce rana kaza murka muna gida. To she ka ce wannan bakon ne zo maka wannan rana ziyara. Ka fahimta? Kaka ba shi rana kai saye, ba ka san arrangement neighbors ka ba, domin shi sha'anin security, wato tsaro, ana yin shi ne collectively, no ba aiki mutum da ya ba ne, dukkanku kuna duban, wato kuna kiyaye hakkin junanku ne. Ke sa ire-ire wannan abin yana da very important. Kadan da zan faɗi kenan kafin mu kakara kuma. Brother Ibrahim, go ahead.
To, Brother Fuad, ƙari a kai shine game da hidiman da wato security, in kuna wuri yana da kyau makwabta, ya kamata ku zama kuna da kaninku, dubi da wasu za ka ga ba sa da wani alaka, wani ma bai san makwabcinsa ba, a suna dai zaune ne kawai. To kaga idan babu alaka mai kyau tsakanin kai da makwabcinka, babu wani taimakon da zai shigo tsakani a tsakanin ko da wani abu ya faru na kaji ana ihu ko kuma a neman taimako. Sai kuma babban al'amari din shine mu cire tsoro a ranmu. Magana na gaskiya shine mutanenmu a nan yadda muke rayuwa a arewa, muna wani environment wanda muna da tsoro sosai a cikin ranmu. Mutum yana gida zaka ji makwabcin shi ya fito yana ihu ɗaya, biyu, uku, yana a kawo masa gudumawa ko ɓarayi ko wani mara gaskiya ko kuma a'a, wallahi zaka ji neighbour ba wai bai ji ba ne, amma zaka ji yana tsoron wai kar ya fita ya ji shi ma a ritsa da shi. Haka za a zo in na cinyewa ne a cinye neighbour, sannan completely in na koma me za a masa a masa, amma makwabcin nan ba zai zo ya taimako ba. Kuma menene? Tsoro ne, tsoro ne ya kawo wannan al'amari, ba wani abu ba. To gaskiya mu cire wannan tsoro da yake
ranmu. Dan ta da kuma tsoro, in ya gan kuna tsoro kuma lokacin yake muku.
Yawwa, in ka ga dan ta'adda idan ya fahimci cewa kuna da tsoro kuma akwai dan kayan kariyan nan, sai ka ga complete gidan mutum bayi da wani abu, ba adda, ba sanda, ba komai a gida.
Wani lokaci Allah jikan Dr. Tauhid, Allah sa yana cikin rahma. Wato mun taba wani program nan kan Qibla FM inda na ba da wani tips na self defense, har shi da kanshi ya ce kai, ya ji daɗi, ya ji daɗi domin pointin ya burge shi. Cikin abin da na ce a yi ƙoƙari ana ba mata, wato shine mai tankwa na kwankwan na wani. Akwai tankwan da ake yi spray ne, spray ne.
Eh, yaji.
Yaji ne mai zafi. Wannan yaji na an yi shi ne da yake in aka spray huskanka da shi, wato ya kai awa 6 wani lokaci baka gani. Za ka kwanta ne kamar yaro, baka sa abin da kake ciki ba. Ya kamata duk waɗanda suke barin ayansu gida da matansu suna zuwa nema, ko da suna da neighbors ne, su make sure kamar suna ba su wannan wato tankon. Shi wannan tankon kuma da ka danna shi yana fito wani fu da ƙarfi, da ƙarfi ke fitowa, yana zama kamar wani hayaki ne fuskar mai shi kai tsaye. To irin wannan lokacin nan, ko da ma wani abu ya tempting ki, za ki je ki buɗe ƙofa, amma tsoro na tare da ki, za ki riƙa wannan abin hannunki ne. Ka gane? To wannan lokaci da kin buɗe ƙofa kin ga shakka masu kawai ko mai shi ma ya kin buɗe kofan nan, kika ja baya yana magana da ke, Da kin gan kama alama zai kamar zai attacking ni, ka danna abin nan, Brother Ibrahim, nan zu zai kwanta kamar yaro. Zai kwanta ne kai tsaye. Zai kwanta ta wannan lokacin nan bai idanun shi bai gan komi, shi ki fita ki kira neighbors, za a daure shi ne kamar rago. Wannan abin yana da very important. Zan samu lokaci nan Cable FM zan zo gwaggwada ma mutane ire-iren examples nan, mu kuma gwada musu a inda za su samo shi su saye shi a sauƙi, bai da tsada. Ya so su yi mai su riƙa su ko cikin gari ma za ki wani wuri, ki sa cikin person ki, ki sa cikin person ki. What yana very important, kina tafiya da yaro za ki da shi makaranta, riƙa wani cikin hannunki ki ɓoye hakan ga. Ka gani? Kina wa wani abu haka nan ya fi dai a ce kamar baki da komai daga shi, daga kishe waya waya. Amma shi wannan spray na yana da kyau.
Kuma shi kenan.
Ah, aka ƙwace waya shi kenan, amma shi spray na ne gaskiya.
Wayan kuma wani lokacin ba kuɗi ma a ciki na kiran ma, ko tsoro ma zai hana. To amma ka ga in akwai wannan, kuma mazaje masu gida su samu ɗaya ɗan abun kariya, ɗan sandan nan ko kara, a ɗan samu alis ko tilas, ɗan addan nan dai mutum ya ajiye a gefen ɗan katifan sadi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Ah, wannan babban malamin UAE ne, Sheikh Muhammad. Shine, ina gajiya, ya kake, ya family?
Da fatan kuna lafiya.
Muna nan lafiya. Eh, masoyin Dr. Tauhid kenan.
Ya harakoki?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Malam Muhammad, muna lafiya.
Ya Mr. Ibrahim kuma muna gaishe shi.
Yana godiya, na amsawa.
Wallahi, Mr. Fuad, abin da ke faruwa arewan nan, at least ya kamata matasan arewa kuma ya kamata su masu sama jikinsu zafi kadan. Domin in ka duba wani lokaci yanzu, misali kamar nibanka, kana tare da nibanka, ko numban shi baka da shi. Kuma kun san kamar garin ba abin ga ba security. Shi sa kuma nibanka ma baka da ko numban wayan shi baka da shi. Wani abu ya faru, shi ka kira wani daga gidanku nisa. Kamin mai shi ya ce zai kai wurin nan, abin da zai faru ya riga ya faru. Kuma alhalin akwai mutane kusa da kai. Watakila ba su ji kuwanka ba. Watakila kamin maybe a ce mai shi da maganan da kai game da ƙofa biyu na yayi very very important ma, ina gan kamar yana da very important for first aid na ma, yana da very important domin kamin mai shi ya fasa farkon ƙofa ya kare, maybe in call ni, in kuwa za ka yi, in kuwa za ka ta, in wani abu za ka yi ta buga motokoro ne domin a kawo maka agaji ne, wallahi za ka yi ka samu nan kamin su yi su shigo su buɗe na biyu. Amma ƙofa guda Da an fasa wannan an gama da kai kenan.
bai yi ba.
Wannan dai, wannan na ra'ayin kan nan dai na yi ra'ayi da shi ta musamman ba wasa ba, domin kana gan kamar yani hankali na dokan. Domin kamin mai shi ya buɗe guda A ce za a buɗe guda.
ya ci mishi lokaci.
Aba ya ci mishi lokaci. Shi da kanshi ma ya gudu. Domin ya kamar cale abin ga yana take me time, an ya zo a kama ni. Ya gudu. Amma kuma sannan game da hukuncin da ake doka a Najeriya nan, shi ya bari kisan nan ka gan kamar yana continue, yana yin more. Ka understand? Saboda in aka kama mutum, aka yi magana kan social media, gbai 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 gbai, 3, 4 days, 5 days, in ran Juma'a ya kai malamai suka yi hutuba kai, shikenan an close case kenan.
Gaskiya ne.
Ka gani, bayan malamai sun kare hutuba no, ka gan kamar magana ya fara sauka. Kuma kowane lokaci yanzu arewa ka gan kamar sabon abu na fitowa. Shi yasa da ya fito no sha manta da na bayan nan, da ya fito no sha manta, shi gan kamar me haka nan case kai ta shiru. Shi yasa domin kisa kisan ga ya fa faru kamar batun mutumin China nan da kai, wallahi mu duka muna gan kamar mutumin gade ko ya aka yan kawo shi a kashe shi, domin shege garin shi ba ya yi wannan aikin nan. Amma ka zo garin wani ka zo ka yi, ka gani, shi yasa ya kamata at least
Waraka shi mutumin China nan yana Beijing yana cin shinkafa da nama. Yana Beijing.
Eh.
Ka gani?
Yana wuri na ci abinci, domin yanzu ga zaka gan kama yanzu shi wanda ya yi wanga kisa da bai da tausayi, yar wanka. Bayan haka nan, amma kuya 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 kuna nan wurin nan, yan ta'adda su zo a zo a kwashe mutane unguwa duka wuce da su, ba ka samu wani mai zuciyar da zai tashi ya yi kamar ya yi tada wani commotion ma, ko mutum ɗaya ko biyu shi ma ya kashe, ko da an kashe shi. Amma haka za a tattara su kamar raguna wuce da su, amma kai ka shigo gida.
Ka zo ka kashe 'yar uwanka, kana da wannan zuciya? In aka shigo ba ka zo ku je ku ba mutane kariya daga kauyukansu. Ku je kuna kashe yan ta'adda, ka zo kana kashe wadanga miskinai, yara ƙananan ga me suka yi maka? Amma Allah, wallahi wadanga dan ba su kashe wadanga ba dai ba mu yafe musu ba. Wallahi, saboda wallahi Mr. Fuad, duba abin nan, picture su ma duban shi bai da
Oh, wallahi, wallahi, kai Fatima, Fatima da yaran ga.
Wallahi, amma in ba su kashe mutanen gaba dai, chale, wallahi, wallahi bai yi ba. Wallahi in ba su kashe ba, ya kamata gwamna na sauke shi.
Shi ya yi kan shi.
Zabe ta cire shi. A cire shi wurin don bai yi aiki ba.
Akwai wani abin da Ya sunan shi Sheikh Muhammad.
Na'am.
Akwai wani abu da muke kiran shi taser. Wato shi taser nan kuma yana da kyau, wani bindiga ne da aka yi shi. Wato shi wannan bindigan nan yana da voltage mai yawa ciki. Ka gani? Wanda in aka buge mutum da shi yana nan ne kaman zai bugar da kai ne kamar na minti 5. Zai bugar da kai. To shi kuma wuta na da zafi cikin shi. Shi yana nan ne kamar yanda ya yake kiran shi thunder. Yanda thunder ke ta in ya buge mutum yanda kake faɗi wannan.
Ya buga.
To haka nan ne in ka taba bindiga ne purp, me shi zai kwanta ne. Kuma in kana riƙe da wani waya ko wani wuka hannunka, zaka zai fita hannunka kai sai zaka wurgi da shi ne. Yanda zai buge kan nan, ka buge ka saki, ka saki wukan saboda zafin da zaka ci. To wannan kuma ya kamata wato maza su sema matansu wannan taser nan. Bindiga ne. To ai akwai shi, akwai wanda yake ana yin shi 2 in 1 na wato tankwan nan da taser nan. Duka yana cikin abu ɗaya. Shi yasa in kina so ki yi amfani da tankwa ne gashi nan, in taser ne ba gashi nan. Domin abin da za ka yi shi 2 in 1, wasu na nan da suna allergic, suna da wato wani suna allergic to tankwa. Shi yasa tankwan nan kamshin shi na yana fitina su da kansu. Ka gane? Akwai wanda suke da wannan jarabta. To shi yasa in dai haka nan ne, shi ki danna na wato shi taser na. In kika danna ya buge mace burp, zai faɗi ne. Zai faɗi. Ka san shi, doke shi misali, Sheikh Muhammad shi sayayye ne, yana da sayi. To kaga Sheikh Muhammad in ka taba mi Sheikh shi wannan na ko Qur'ani yake karanta, Sheikh Muhammad shi ya aje Qur'ani ne. Zai aje Qur'ani ne.
Yana da kyau.
Shi yasa wannan nan ya kamata Sheikh Muhammad kana ji. Kuma wa'in ga baban kuma ba wai suna da tsada kan gaba nu, amma education ne mutane mu ba sani ba. Ka gane ko? Very affordable. Very affordable. Wani abu ne da yake in mutum kana da shi ka ba matanka gida ma tana riƙe da shi, ka san dai he wanga mutumin ga in aka ce an tezin ko an zuba mishi wannan tankon da idanun shi ko minti 30 kana nisa ne, ka gida ka zo ka sha mishi mari, ka samu lokaci.
Wallahi.
Ka gani? Domin in aka zuba maka wannan tankon nan, in ga kanan kwance wurin nan ba sun nebe su sun zo, zan ba neba hankurin ce don Allah ka kutai da shiryen sanda tukuna, ina zuwa, ina zuwa. Domin ya kamata mu zane ka gidan nan sosai sannan ta yi da kai.
Yanda ba tsaron ga, ya kamata waɗannan abubuwan nan su yi affordable cikin arewa ne ko ina.
Yayi.
Saboda kana ga arewa ba tsaro sam yanzu.
To kaga wannan dama muke doka kuma mu gama Governor Abba wato Kabir Yusuf ya samo ire-ire wannan tasers nan da kuma pepper spray nan. Ya so ya hold wani workshop inda za a kira mata a koya musu, a samu wasu kuma da yake bayan an training su, su tafi gidaje wato inda yake ana samun wannan matsalolin nan, su je su training su yanda ake use wannan ababen nan. Sannan kuma in akwai possibility ne a yi ma mutane kyautar ire-ire wannan abin nan. Domin wani na nan in ka ba shi first sample, in ya yi amfani da shi, in ya ga yanda abin ke da effective, na biyu ya je siye na kanshi, ya san amfani shi. Amma for the time being na, governor ya ƙoƙari ya hold wannan self defense wato workshop Inda yake zai tanye mutane su gane yadda yake za su defend kansu, domin wannan kuma yana cikin abin da yake zai rage ma governor da kanshi aiki, domin governor na ƙoƙari amma bai shiga kowane lungu at the same time. At least in ya ba da wannan self defense courses nan, workshop nan, mutane sun san abin da za su yi in the wato immediate wato sense of threat nan. Ka san abin da ya kamata ka yi kafin ka kira 'yan sanda. Amma ka doki waya za ka kira 'yan sanda, ba ka succeed ba. First rule, abu na farko da ake ga maka kana cikin danger shine me? Farko, rule number one, Sheikh Mohammed da wanda ke sauraron mun Cable FM, shine me? Ka make sure kaman ka fita out of danger, shine farko.
First, okay.
First, ka make sure kaman ka fita out of danger. Na biyu, ka kira 'yan sanda. Amma ba wai farko kai ka gan ga danger nan, ba ka fita cikin danger ba, sai ka doki waya gaban danger, wai kana ka wrong. First ya kamata ka fita cikin danger nan, sannan ka kira su. Amma mutane mu da an gan danger nan, mai shiga an ya gudu ko an ya kulle ƙofa da sauri ko wani abu, yanzu da doki waya yana dalewa. Wannan few seconds da zaka doki kana dale wannan, sha shigo maka ɗaki. Ka gani? Shine aha, ko kana cikin ɗaki, she wani ya zo yana buga ƙofar nan, ba ku so mai su shigo. First abin da ya kamata ku yi, za ka tayar da kowa cikin ɗakin nan da su block wannan ƙofar nan. Ka gane? A riƙe ƙofar nan, a kasa buɗe wajen so cikin ku ɗaya ya yi wannan kiran.
Nauyin ku duka ya je kan ƙofa.
Nauyin ku duka je kan ƙofar nan, sannan cikin ku ɗaya a bari shi ya kira, ya ba da alarm kamar wasu na so su shigo. Kaga wannan lokacin nan nauyin da za a ji nan ya hana ƙofar nan ya faɗi a shigo. Yasa wannan lokacin nan kun secure kanku, sannan kuka kira. Amma da a bar ƙofar nan, sha ja shiga ƙarƙashin gado, wani ja kira yan sanda.
Wannan ba hikima ciki.
Ba hikima ciki. Yasa Sheikh Muhammad, ku ci gaba kuna ta bayani, ya so mutane su gane. Mun gode maka ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Allah ya taimaka.
Eh, Sheikh Muhammad. Ko da yake kai da kake UAE, inda wurin wannan abin ya faru, bai kai wata ɗaya da an ji an rataya wannan mutum. Bai kai wata ɗaya.
Wata ɗaya ya yawa.
An rataya shi da sauri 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 an rataya shi.
Wallahi wata ɗaya sai sa baka try nan ga ba kulle kofofin gidan.
Exactly, zai ka yi ka gani an rataya ka. An rataya ka.
Wallahi nan ga ba kulle ƙofa, ka gani kofofin gida suna buɗe ni 24 hours. Wallahi ba kullewa.
In ka je A gasa domin Akwai strong laws da yake ka je ka try.
Wanda ya zauna UAE duka ka tambaye shi. Ba kullewa.
Baka ga rana kuma.
La ilaha illallah.
Baka ga rana kuma.
Na ce Kofofin wanda ya zauna UAE duka ka tambaye shi, kofofin gidaje duka ba kullewa.
Gaskiya ne.
Sai dai Larabawan nan sun shigar je su lama kofofin gidajen bakin nan duka, saboda mutane ana yawo 24 hours.
An kan kama ka.
Kofofin duka suna buɗe ne. Amma yana da wuya ka ji an ce wai barawo ya shigo gida ko san babu.
Ah, aka kama ka wurin da.
Aka kama ka, ka san law.
Wallahi gaskiya ne.
Kama ka san law. Eh, kai ka kawo kanka. Kamar ka kawo kanka mayanka ne.
That's true. That's true. To wannan da yasa wannan wurare na ake tsoro da wasu wurare kamar su duba akwai laws da yake balle irin su UAE, irin su Saudiya da sauransu da malam shi da once in a while zaka ji wani abu haka ya faru, amma kullum kana ji no, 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 dokan na yanda yake aiki wurin da ka shata. Gaskiya ne.
Yana da wuya ma ka jin.
Gaskiya ne. Allah saka da alkhairi, Sheikh Muhammad. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah saka da alkhairi. Wonderful. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Dr. Fuad, barka da warhaka.
Barka ka dai, Malam Tukur Sani daga Kaduna.
Wannan haka yake, dakta.
Allah kiyaye ka, muna sauraron ka, bismillah.
Allah ya kare muna kai, dakta.
Amin ya Allah, amin.
Ibrahim a wannan lokaci.
Amin. Amin.
Muku fatan alkhairi.
Godiya muke. Bismillah.
Masha Allah. So, dakta, da fari dai ina zan fara yau da very harsh.
Na'am.
To da fari ina mai farawa da cewa Allah ya tsine ma wannan bawan Allah.
Amin. Amin. Amin.
Kuma Allah ya nuna ma duniya cewa jihar Kano akwai abubuwan da jihar Kano suna sakaci da shi, akwai kuma abin da yake Allah yana jin tausayin wasu bayan shi ne yake tona asiri. Saboda wannan bawan Allah Akwai hira da na kalla da aka yi da su al'umman anguwan da wannan abin ya faru. Wanda yake a can wani anguwa again a cikin Kano, kwanakin baya an samu wani irin kisa irin haka. An kashe wata da 'ya'yanta har da kishiyanta ma. So kaga duk wannan abin da ya haɗa aka kashe har da kishiyanta saboda a rufe evidence ne. Ko ba haka ba ne? Kuma a yanzu bincike ya nuna cewa su jami'an Kano, jami'an tsaro na Kano, bincikensu ya nuna shi ya fara amsa cewa wancan kisan ma shi yayi. Kuma ita wancan da aka kashe ta da 'ya'yanta har da kishiyanta tana da relating da wannan da ya zo ya kashe. To kaga a nan wurin wani abu ne wanda ya faru a baya, kila an ɓatar da evidence ba a samu ba. Yanzu aka zo a second time, sai Allah ya tona na farkon da na biyun a lokaci ɗaya. To kaga wannan yana nuna maka cewa duk inda ɗan adam ya maƙale yanayin wasu ayyukan laifi, to komun daren daɗewa dubun shi za ta cika.
Gaskiya ne.
Sai kuma kira na biyu da nake so na yi, Dakta, a nan wannan kira ne shi kuma ga hukumomi. Gaskiya rashin ɗaukan mataki a irin waɗannan abubuwan ya ƙara ɗaure gindin cewa duk wanda ya ga dama ya kashe wani, ya san kawai maybe ya rasa na tuwo ne, zai je ya ci tuwon gidan yari ya ta zama can, an ce a yi life in prison, ba kashe shi za a yi ba. Amma idan ya san yana kisan nan shi ma an kama shi, abin da ya ma wancan shi za a yi mai cikin sati ɗaya ko cikin kwana 2, to ba zai fara yi ba. Da bai yi wancan ya ɓatar da evidence ba, ba zai samu confidence ɗin zuwa ya ƙara yin wannan ba. Kuma wannan ɗin kaga an samu wayanta a position nashi, an samu some irin stain na jini a wasu kayan shi da ya sa within the days ɗin.
Gaskiya ne. Ni baban shi baban shi baban shi ya kamata a je a kamo baban shi kuma a kamo shi.
Kuma wannan kaga taimako ne na Gaskiya ne, na ina tare da kai 100% Ai ɗazu na ji kana ba da wannan hujjan.
Domin wai batun gado batun gado Baban shi da ita Fatiman suna da gadaman gado, shi kuma ya je ne ana gani je ya gama da ita baban shi ci gado. Nan ya kamata a kamo baban shi, a kamo shi.
Tabbas baban shi number one price suspect ne da za a kamo.
Ya kamata ya zo Ya zo komin farin gemu shi a kamo shi, don kaga wani lokaci in aka zo ya sha ta da tausaya mishi, a kamo shi.
Farin gemun shi, Ba zai yiwu ba gaskiya, dakta. A kamo baban shi, A titsiye shi Kamar yadda ka ce a ajiye shi watanni 3 ana ba shi wuta.
Kamo shi, kamo shi. sosai. Haka ake yi, ba abu za zo da kai da safe wace wace garan sake ka ba, a'a.
Zai yi bayana. Yawwa, a bashi babban abincin Najeriya, a bashi garin rogo ba ruwa ya ci tukunna, in ya ci sai a dan bashi ruwa ko sau ɗaya ne a kwana ɗaya. Ba za a yi sati ba zai yi bayana.
Kuma tuwo kuma za a bashi busasshen bakin tuwo zai ci.
Bakin tuwo irin baki bakin na wanda akwai ƙarshen kare kare a jiki.
Shi zai ci. Shi zai ci domin ya ji jiki, ka gani she yi magana faɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Wannan ba ƙaramin case ba ne, ba ƙaramin case ba ne.
To gaskiya kira na ga hukumomi da kuma su jagorori na siyasa shine irin wannan case ɗin case ne wanda za a gaggauta yanke hukunci kuma a zantar da hukuncin, a yi shi publicly.
San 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 san.
Sannan in ma ba za a yi publicly ba, a samu wani station na ƙasa shi kaɗai kan ma duniya ta ga me kuka yi. Ku ɓoye iyaku, a ma bidiyon security da ba za a iya tura shi ya fita ba, a sharing ɗin shi duk ɗan ƙasa ya ga hukuncin da aka yi, ta yadda in ma kuna tsoron wasu ƙasashe za su sa muku bakin kuna yanke kuna kashe mutane kuna kaza, eh, amma dai a yanzu a tsawon shekara 20 a Najeriya, dakta, waɗanda aka kama da cases na kisa irin waɗannan duk banza suke ci.
Duba kaga abin da ya kamata yi domin a tabbatar wannan masu kashe mutane su ma ana kashe su.
Da daman su suna nan gidan yari suna cin tuwon gwamnati. Na'am.
Wato abin da zai help gwamnatin Kano da sauran gwamnatin jihohi na Nigeria da West Africa, amma musamman Nigeria tumbin giwa, shine me su neme malumman da aka yarda da su.
Gaskiya ne.
To malumman da aka yarda da su, duk lokacin da za a ji a rataye wannan mutanen nan, su kasance suna cikin shaidu, ka gane?
Tabbas.
Wanda in aka ja ka ratayen nan, su je su ce gaskiya ne an yi, mun shaida. Wannan lokacin nan an samu ma gwamnati in ta kaɗai ta zata cewa an yi gaskiya, ya yi wuya yadda. Amma aka samu malumman da aka yadda da su su kasance cikin witnesses nan in za a yi, domin American gan za a yi haka, kai wanda za a kashe kan ma ana ce ka kira malaminka ko pastor ka ya zo.
Kowane addini ka zo da shaidunka, government kuma ta kawo shaidu, sannan kuma wanda aka kashe kuma su kuma shaidun su zo. Yasa da an kare ɓangaren duka ana da shaidu kowace mun tabbatar lokaci kaza aka yi alluran, lokaci kaza ya kwanta ya mutu. Ka gani, shi yasa ana bari ana samu wannan abin nan, she ka ga mutum, akwai wani dan ta'adda da ya je ya shiga wani gida, wato cikin ƙasar mu America. Da ya shiga cikin ƙasar America, she je gama wata mata ne cikin gidan da 'ya'yanta guda biyu. Sai ya ce wai gaskiya wayan shi ne mutu, amma yana son ya caji wayan nan ne. She suka ce, oh, suna da abin caji gashi nan, amma bai ya yi shi waje, sa ya shigo ya zo caji abin. Da ya shiga gidan, wato she ya kama matan, e mata fyade kai tsaye cikin gidan. Tana da Tana da diya kuma, ita kuma mata fyade biyu kenan.
Kaga yadda kenan.
Da rigima ya tashi, wasu suka zo wurin, she ya cire bindiga ya halbe kafafuwansu, she gudu. To, da ya gudu bayan kama shi, kafin a ji a bashi kamar shekara kusan 39 aka bashi. Kafin a ji a kulle shi, sai ya ce kaman wai ya ji daɗi ma ba shi 39 da, amma domin wani abu ya zo mishi kamar da ya kashe matan, amma sai ya tuna kamar wannan jiharin nan suna da mai death penalty. Ka gani? To wannan kawai sa matan nan da diyanta suka sirawo, in ba haka ba da aka ce ta ba, kagan ya san wannan jihar nan ba su wasa, su wurin suna kashin ka ne da sauri.
Kana ɗaukar rai za a ɗaukar rai.
To shi yasa matan nan ta sirawo, ko da yake ma an binciki kafafu wasu, amma kaga abin da ya deter shi yasa bai kashe ta ba, domin hukuncin da ake yankawa. To irin shi ya kamata ana yi daga Africa now.
Gaskiya ne. Kuma dokta, kaga kamar mu nan Najeriya da muka ce constitution namu, in ka ɗauke shi like 70% nashi mun ce mun yi copy ne daga irin ƙasashen ku America. Kaga ya kamata kamar yadda ake kiran Najeriya tumbin giwan Afirka din. Eh, haka ne, tabbas tumbin giwan Afirka ne. Daga nan ya kamata mu fara samun demonstration hash one wanda yake ƙasashen kusa da mu ma za su san eh, Najeriya ba a shiganta sai an sa takalmin ƙarfe. Amma wannan ya nuna 'yan siyasan mu abin da suka ɗauko suka kwaikwayo ma daga wurin Turawa ba sa aiki da shi.
An zo da dokoki, amma dai enforcement nan ne, ka gane?
Ba aiki, yes, ba.
Shine a enforcing shi nan wurin matsalan mu yake daga Africa. Matsalan mu shine enforcement. Ka ga abin nan aka karanta maka dokokin Najeriya, ka ce kamar ai wannan dai baka da matsala, amma enforcing shi nan ne matsalan nan.
Gaskiya ne.
Don duk abin da ya kamata a biya kare maka hakkinka yana cikin dokokin nan, amma wani abu ya same ka kuma baka samun wannan wangan. Yasa enforcement nan shi ke encourage, a lack of enforcement shi ke encourage wasu suke ci gaba da yi.
To, daga ƙarshe, Dr. Fadu, ina so in ƙara tabbatar da ko zargin da kake yi ɗin nan na tatsinancin nan nashi. Shi ma fa ni ma na yadda fa ina tare da kai 100%. Na Ibrahim ya ce a'a, ƙwaya ce na tatsinancin nan ne da ya
A kai. Wannan abin da aka yi nan, a yi binciken Tasinawan Kano domin cikin tarihin Kano duka, iri wanga kama a shigo gida a yanke baba, mama, 'ya'yanta duka, tarihin Marwa Mai Tasini ne shi ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka gani, sannan hoton da aka nuna kuma na gan yaran da aka ce su suka yi wannan abin nan, ga fuskansu ya bububushe kamar da shi Mai Tasini nan. Ka gane ko? Sai akwai abin duba wurin nan, ya kamata a duba wannan ɓangare kuma, inda sun buɗe wani ƙungiya ne suke wanga ne a gano. Da wani lokaci an ce batun gado ne, eh, amma an ya haɗa batun gado kuma da tasinancin kuma a yi shi lokaci ɗaya domin a wasa da hankalin mutane. Sai ya kamata su yi bincike da kyau.
Sosai ya kamata a tsananta bincike, kuma ina kira ga Ibrahim ya goya ma baya wajen tabbatar da wannan tatsinancin, gwamnati ta sa ido a kan shi.
Ko tasina
nan ana yin shi a cikin garuruwan mu.
Ko tasina sun gashi ta ƙasa ne, eh, ko sun miƙa mishi wani fari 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 envelope.
To ni ban san Me yasa ya ce in goya maka baya ba?
Eh?
Ibrahim, ko dai an baka wani abu ne?
Domin na fara batun Tatsinawa sai cikin shi ya zafi.
Baya ai ba matsala.
Gaskiya ka.
Ah, abin da ya sa, Brother Ibrahim, in na fara batun Tatsinawa sai kai zafi.
Na ce kai damu, in ka gayyato mana Nurul Tauhid, zai zo faffasa mana tauhidi, a ba da ruwan tauhidi kowa ya sha insha Allah.
Eh, haka nan ne, Allah kiyaye shi.
Allah ya kawo shi.
Da yake ciki a daidai wannan lokaci, ina musu fatan Ubangiji Allah ya bashi mafita. Duk wani sheri da suke ƙara so su fito da shi a daidai wannan lokaci, Ubangiji Allah kai ba su sa'a.
Amin, amin, ya Allah. Ai Allah sa ya juya kansu.
Kuma wannan bayan Allah da aka ɗauka ransu cikin zalunci, Ubangiji Allah ya ji kansu. Shi kuma mai gidanta, ko in ce uban 'ya'yan nan da aka ɗauka rayuwarsu, Ubangiji Allah ya bashi dangana, ya ƙara bashi natsuwa da kwanciyar hankalin da zai iya ɗaukan ƙaddaran shi.
Amin, amin ya Allah.
So Dr.
Mun gode, mun gode.
Faru, daidai wannan lokaci ni ne naka Alhaji Tukur Sani daga Kaduna, Najeriya.
My brother, thank you very much. More appreciate wannan contribution. Brother Ibrahim, kaga ana cewa wai ka bar ƙoƙari kana so ka kare 'yan Tatsine. Ka gani ko? Ka kiyaye. Domin kaga in abu haka An abu haka ya faru ba, binciken ya kamata ya yi very broad.
Ya faɗa ra'ayin shi.
Ka gani ko? Motivation, wato aiding and abetting, wanda suka taimaka. Wanda suka taimaka kuma suna nan daban-daban ne. Akwai wanda suke taimaka maka spiritually, akwai wasu kuma na nan physically za su baka wannan help din, akwai wasu kuma na nan financially za su baka wannan taimakon da ka gani. Akwai wasu ma na nan za su play role ne as a moral support za su baka. Dukansu ya kamata duduba su, a duduba su. Ya so kada a je a ce an yi wani bincike na wani ɓangare ɗaya. Kamar example, cikin America, in aka kama ka kai wani abu hakan ga, Brother Ibrahim, ta ɓangaren inda kai karatu, wane ne malaminka? Me yake koyar da mutane wurin nan? Duka shan duba fawo, duka shan duba, domin a duba yadda za a yi a kiyaye wanda za su biyo. In dai malamin nan yana gwada muku wani abin da ke sa ku yi wani abu haka nan, kamar yadda Mitasini ya nuna ma yaran shi wannan abin suka yi wannan aikin banza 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 cikin Kano nan, ka gani, shi a hahana wannan abin nan kar ya faru kuma. Amma abin da yake ya faru daga Kano ga ni a gani na da na gan hotunan waɗanda suka yi abin nan, su kama da Tasinawa, su kama da Tarsinawa. Ya kamata binciken a duba wannan ɓangaren kuma, kada zuwa ta rana ce kamar ka ai an yi mistake wurin nan. Don Kano aka yi tarihin Tasinanci yau, kun manta ne wurin aka yi. Ka gani, kila shi wannan Umar Awalu nan kila ba Tasine ne. Yasa Brother Ibrahim, wani ƙoƙarin ka kare Tasinawan bai taso ba, bai taso ba, domin Tasinanci tadanci ne, tadanci ne.
Ni ai brother ban kare Tsinawa ba. Ni dai abin da na yi bayani a kai shine su wayannan wanda suka aikin ta'addanci, ko ma a me suke, ba ma ta tsinanci ba, ko a me suke, abin da suka yi abu ne wanda ba daidai ba ne. Kuma wannan al'amari, ko ma ka cire addini ko babu addini, wannan aiki ne na ta'addanci. Babu wanda ma dai wuya ka ga su irin wannan, in ya kashe ɗaya zai tsaya cinye naman ta ne, ba zai kashe duka ya bari ba. To kaga ya kasance shi ba ta tsine ne, a shi ba salafe ne, a shi ba ɗariƙi ne, a shi ba shi'e ne, wannan baya sa cewa
A a wannan dai basalafi bai yi wannan, kada kan ka sani, domin basalafi shi yana bin
ai ban ce ai ba amma kamun adalci, in kamun adalci, na ce ba salafe, na ce ba ɗariƙe, na ce ba shi'e, duka na kira sunan al'amuran nan, ba wai na ce iya ba salafe ba.
wato Batijani ma bai yi wannan, basalafi bai yi sam sam sam, domin shi yan salafawan su salafin na ba wannan ciki, domin salafin ana ga maka batun sahabbai. To sahabbai, ka taba ji wani sahabi ya je gida ya yi wannan abin da eh?
Babu.
To ka gani, shi yasa in ka zo ka ce, amma dai aka ce maka Tasinawa, Tasinawa su suna da
miyagu a ko
A'a, Tasinawa, a'a, Tasinawa suna da
da suke kalmar shahada su zo su yankan
A'a, Tasinawa suna da track record o.
Tasinawa suna da track record. Babban malamin su ya koyar.
Suna da shi, ai ba wanda ya musu.
To Salafawa su ba su da shi. Sai yanzu in ka ce na ka kara Salafawa cikin ta da ni wani sahabin da ya yi wannan abin nan, kana da shi?
Ha, ba ta tsine boko sahabi ne?
Ina tambayan ka kai, a su Salafawan suna su suna doka inspiration ne wurin salaf, sahabbai. Sai ka ce kai kuma ka kira sunan su cikin wannan abin. Sai na ce maka a Tasinawa daidai na kira sunan su cikin, amma Salafawa bai shiga, bai da inda zaka shiga da shi, domin inda asalin koyarwansu babu wannan abin ciki. Amma nan ganga Tasinanci nan shine koyarwar, shine a yanka mutane da wuka kamar raguna.
Yes, wannan koyarwansu ne, kowa ya riga ya sani. Shi ne ce a baya bayan nan idan muka ɗauka, ai akwai cases na kashe-kashe. Yanzu Hanifa wanda ya kashe ta ya sa naman ta a buhu ya ɗura a rami, wa ma ya san menene aƙidan shi a wurin?
Ba ta sine ne, ba ta sine.
Amma ai an yi a Kano shi ma.
Ba ta sine.
To ka gani, Boko Haram a Borno, a Bauchi, a Yobe, a ina da suke yanka makogoron mutum.
Boko Haram Tasinawa ne.
To ka gani duk sun zama
Tasinawa ne su kuma.
Yawa, to ka gani, to dukansu ya zama matatsinawan kenan. To shi crime babu cikin al'umma ko kuma babu cikin tafiyan da babu masu aikata miyagun laifuffuka. Sai dai kawai Allah ya tsare mu kuma Allah ya sa a musu hukunci gwargwadon aikin da suka aikata, amma babu wani ɓangare a ce iya wane ne kawai masu irin wannan laifi al'umman da muke da su.
Duba, ba ka kai ma wani wange su wake da tarihi irin shiga gida yayyanka mutane gidansu da wuka kamar raguna. Su wane? Ba Tasinawan ba? Su ne ko ba su bane? Ya ka shiru. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina jin ka.
Su wake da tarihi su shiga gida su je su yanke mutane da wuka su kwanta kamar raguna, su wake? Ba Tasinawan ba?
Tatsinawa ne, Broda Fuad, da duk mai aikata manyan laifi, ba wai iya Tatsinawa ba.
A yanzu ba Kai yanzu ga mu sai ma kan Kano.
ni ba iya Kano ne ake yanka mutane.
Kano na ka mini wani ɓangare Salafawa ne, Tijaniyawa ne, ka mini wani ɓangaren su da ya taba zuwa suka yi wannan abin da babu. Amma Tasinawa
wanda ya kashe Hanifa, wanda ya kashe Hanifa ya yanka ta, shine shi.
A bai ban mamaki kamar shi ba Tasine ne, domin su suke da wannan abin.
Me hujja? Me hujjan ka na shi ba ta tsine ne?
Na ce bai ban mamaki kamar ba Tasine ne, domin me su suke wannan abin, tarihi ya nuna su suke wannan abin da Kano sun yi.
To daga Plateau an tara mutane sun fito maulidi a mota, a musu yankan rago mota, su kuma su waye wa'ina?
Eh, zai wannan kuma bai ban mamaki man kila Tasinawa ne, domin su Tasinawan nan wai su dai wannan duka abin nan wai haramun ne, sai su yanka ka. Tarihi ya nuna mai Tasine shi yayi.
Yawa, to kaga duka maganan yanka a Najeriya muna da rekod na an yayyanka mutane, amma daga Kano su Tatsinawa an san lokacin da shi wannan Marwan suka yi wannan ta'addanci wanda aka kashe rayukan mutane da yawa.
Su ne cikin Kano, su ne wanda suke da record ne wannan abin nan.
Yawa, amma kisa yanzu a Kano.
Wani ya yi wani magana da zu ya ce wai ko da mutumin na ya aikata kisa, wai ko da ya aikata aikin kisa dole ne ya ci gado na wani. A danwa danwa baka ce dole ne o. Wurin nan malaman su yi batun gado, amma akwai wani abin da ya kamata ka duba. Abin da yasa na ce zai yi impossible ya ci gadon nan, ka sa abin da yasa, Brother Ibrahim?
Ka faɗa.
Kagan shi Umar Awalu shi ya je kashe matan ga da ayanta guda guda shida. Sannan kuma bincike ya nuna cewa tsakanin mahaifin shi da ita maman yaran ga Fatima da mahaifin shi Umar Awalu uwa ɗaya uba ɗaya. Tsakanin Fatima da shi mahaifin Awalu, Umar Awalu, akwai mai gadaman gado. Shi yasa ana gan kamar ya kashe ta ne domin gadaman gado nan tafta cikin baban shi ya mallaki gado duka shi kadai.
Shi na ce in aka tabbatar hannun baban na ciki, baban ya kamata gwamnati ta hana shi cin gadon nan. She wani na ga kama wai ko da ya yi kisa ma ne, dole ne ci gadon nan. Abin da ya sa abin ke mini duhu nan ga nike kaman batun dole bai taso ba. Annabi Adam alayhi salam yana da danshi guda da yake ya kashe wancan danshi, ko ba haka ba?
Habila da Kabila.
Ya kashe wancan nan. To da ya kashe wancan nan, shin ya ci gado baban shi ko bai ci ba? Ka gane? Kaga ya kashe shi, ya ci gadon baban shi ko bai ci gadon ba? Tambaya ne o. Inda ka ce dole ne shi ya ci gado ko da yake ya kisan. Da Annabi Adam zai bar duniya, wancan dan shi na ya ci gado ko bai ci ba? Inda ya ci ne, ina lokacin da ya ci? Inda bai ci ba ne, me yasa Annabi Adam bai sa shi cikin gadon nan ba? Kaga nan akwai magana wurin nan, akwai magana wurin nan, Brother Ibrahim. Amma wannan batun gado a musulunce, akwai malaman da yake su sun karanta batun gado nan, sun suka zo maka da hujja ga abin da Allah ya faɗi, shi kenan. Amma wanga point na make ne, kamar mutum kaka ce kamar dole ko da wani ya kashe wani saboda gado ya ci gado. A na'am.
Game da gado, idan ɗa ya kashe mahaifinsa domin ya gaji gadon mahaifi, to automatic wannan ɗa bai da gadon mahaifi ɗin.
Ya disqualify.
Ko ya kashe mahaifiyansa don ya ci gadon mahaifiyansa, shi ma bai
Musulunci bai yarda da wannan abin nan. Ba kawai yau ka san mutanen da za su yi kisa kashe domin gado.
Don ya ci.
Eh? Aka buɗe wannan hanya, ka san mutanen da za su yi. Da yawa sun yi fa. Da yawa sun yi domin mai shi in yayi wannan abin, she ba gane kamar shi yayi ba, kaga ya ci gadon kenan. Ko aka gane ma kamar shi ne, amma ba samu an convicting shi ba, still ya ci gado. Ka gani ko?
Haka ne.
Eh, wani wai ya ce, wai da na ce yan tasini su suke kisan nan. Eh, dan wa zai yiwu dai kamar kaɗan cikin su ba ta sina ba ne, amma su ke da asalin wannan abin nan daga Kano, kuma stylin da aka bi aka yi da shi, su suke da wannan stylin. Don akwai abin da 'yan sanda suka zo na farko cikin binciken da suke yi, kana ji? American ga, in aka zo mutum ga shi an zartar da ka mutu kana kwance, ana so a yi bincike a gane ya aka kashe ka. An kashe ka ta bayan keyanka ne ko dai gaban kanka aka halbe? An kashe ka kuma cikin kunninka ne ko da an sake maka daga kasanka ne fito cikin kanka? Wannan abin da suke binciken duka yana ba su intelligence. Intelligence nan shine yadda suke amfani da shi ne zuwa wani sati ko wani wata ɗaya ko watanni, in aka wani kisa kuma, sai su compare shi da wannan ga, su duba kamannin da ke ciki. In suka ga akwai kamannin ciki, to suna da intelligence kamar mutum ɗaya ko wani group ne suke wannan kisan nan, domin stylin ɗaya ne. Ka lura, style, tsarin da suke kashe mutane da shi da tsari iri ɗaya ne. Shi da yasa ake bincike a gane yadda aka kashe, wa albaru nawa suka sake cikin shi. Sai suka kama wannan sun albe kan shi ɗaya, cikin shi ɗaya, kafan shi ɗaya. Shi aka samu kuma sati 2 da ya wuce kuma aka ga wani gida kuma shi ma an kashe shi, kan shi ɗaya, cikin shi ɗaya, kafan shi ɗaya. Aka samu wani unguwa kuma the same thing. Nan ko common sense bai gwada maka kaman mutane ɗaya ke wannan abin ba? Bai gwada maka ba? Daga nan aka kama su, an gan tsarin da suke kisan da shi. Shi yasa nake cewa kamar wannan tsarin da aka ja kai kisan da shi, haka kuma yan sandan za su duba kamannin da yake da shi da sauran nan. Shi a gano kamar shi Umar Awalunga ya yi kisa-kisan nan da yawa haka nan. Sha gane da wasu cases nan na nan ba su gane wanda ya yi ba.
Amma suna wannan comparison nan yana gwada maka alama kaza kaza kaza. Shi yasa ba wai in ka ce wawa kai ka kashewa ne shi ka daga hannunka. Magana mai mutu ba. Yanzu in America gani ko da yake ka amince kai ka kisan nan, za a duba yanda kai kisan, albaru nawa ka jefa, sannan a yi bincike wannan jihar nan da unguwan duka, kisan da aka yi duka menene kamanninsu da wannan shagan kamannu. Haka ake investigation fawo. Shi yasa aka ce a duba ire-ire wannan abin nan, magana ne da yake na ilimi ne, shi wanda yake ka karanta law, ka fahimce tsarin doka, ka fahimci abin da nake faɗi wanga. Amma ba kowa za mu yi mu magana ka gane iri wanga abin ba. Wani abu ne da yake haka ake duba abin nan. Criminal justice, duk wanda yake ya karanta criminal justice ya sa abin da nake talk about. To wani abu ne da yake an muna fada shi ne domin ya taimaka ma wato al'umma, kuma su kuma yan jami'an tsaron suna ƙoƙarin su, amma magana kuma wani lokaci suna su doki kuma advice ciki. Sun san aikin su, amma they not perfect. San ana magana wani lokacin kuma suna take wani advice ciki. Wayo wani Aminu Aliyu Barau ya da awaye sosai da abin da ya faru ga. Wallahi ko yaran nan da yake kallon su musamman. Gaskiya ne Malam Aliyu, Malam Aminu Aliyu, abin yana da cin rai. Daga Brother Ibrahim, Allah ya kara musu haƙuri. Shi mijin nan da na so mu zo da shi, mu zo mu yi magana da shi, amma shi na janye domin ya yi too soon, ya yi too soon. Ya kamata bar shi huta, bai adalci bari mu zo da shi wannan lokaci. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya, ya sunanka, daga nake kira?
Kana magana da Yusuf Haruna daga Najeriya.
To bismillah, Malam Yusuf Haruna.
Na'am. Wato Malam Fuad, ina ma godiya da irin abubuwan da kuke gabatar mana a wannan gidan rediyo haka mai suna Kibla FM.
Masha Allah. Godiya muke.
Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Amin.
Allah Ubangiji ya taimaka ya ƙara buɗa.
Amin, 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 amin. Mun gode maka.
Allah saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Masha Allah. To shi kenan, mun kulle phone lines da kuma wato mun yi magana da yawa, amma dan da muke yin Allah jikan wayan ga bayin Allah, wato Fatima Abubakar da 'ya'yanta guda shida. Kagan hoton ga ya nuna guda biyar, ina mini shi wancan ma na shidan ba shi cikin hoton, kamar shi ƙarami sosai.
Jaririn ba.
La hawla wala quwwata illa billah. Jariri fau shi kuma aka yanka shi kamar rago. Ya kamata gwamnati na jihar Kano, in aka yanke mishi hukuncin kisa, su yi ƙoƙari su ta nuna rana da lokacin da za ta rataye wanga mutanen ga, domin wasu su doki darasi su kiyaye. In ba haka ba, ana mantuwa da abin, ba zuwa ana iri wannan abin, an bi doka fine, amma dai a sa rana ka shaidu kamar da na fada, a samo malumma wanda yake an yarda da su, su kacance suna cikin shaidu wanda in aka yi duka su shaida an yi, ya rage ta'addanci sosai, ya sa kuma mutane kuma ba su dokan doka a hannu, sun san kama ana ji. Amma in ana ci gaba ba zuwa ana nunawa kamar wani da ya kashe wance ko wani shi ma kashe shi, da zai za ka wani rana wani lokaci doka bai aiki kuma Allah kiyaye, kuma law and order kuma yana da amfani. Brother Ibrahim, yi muna magana ta ƙarshe musallama. Na'am.
To Brother Fuad, mu dai fatan mu shine wannan wato magidanci wanda ibtila'in ne ya faru da shi, Allah Ubangiji ya ba shi ƙarfin jure wannan rashi da aka yi masa, wato rashi da iyalansa gaba ɗaya suka rasu lokaci ɗaya. Allah Ubangiji ya sa ya iya jure wannan al'amari ɗin. Su kuma waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki ɗin, Allah Ubangiji ya sa su girbi abin da suka aikata, wato hukumomi su yi musu hukunci ba sani ba sabo, A bisa wannan ɗanyen aiki da suka aikata, kuma al'umma da sauran mutane su ɗauki wato darasi na yanayin da za su kuwa kare kansu da al'umma da kuma makwabta. Irin wannan al'amari ɗin bai faruwa ba, jami'an tsaro su ma su ba da nasu iya gudunmawa ɗin. Na gode, bro, da kuwa da Allah ya saka da
Amin, amin, amin. Amma dai ga wani ya rubuto, Brother Ibrahim ya sa ya ji zafi da yake ƙoƙari kariyan tasi ne. Ga na ga maka, Brother Ibrahim, wannan abin nan ka bari, wannan kisan da aka yi na kwa alamar tasinanci ciki, amma kuma kana haka haka ta tasinanci, gaskiya akwai matsala, akwai matsala.